Amana ta littafi na biyu. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda Muhasin ya dawo daga neman mahaifiyar Ayya, amin, inda Aliyu ya dawo daga neman mahaifiyar Muhasin. Tare da tambayar ta me ke damunta, ta ce ko ina na mata ciwo. To za mu ci gaba. Sai ki yi haƙuri, kin ji, za ki ji sauƙi very soon insha Allahu. Ta rufe ido, hawaye suka ziraro kafin ta amayo abin da ke cinta a zuci. Baka ga Umma ba ko? Ya girgiza kai cikin tausayi. Sun ce wai wani mai mota ya tafi da ita, yanzu haka garinku zai kai ta. Ina ne garinku? Ta rintsa ido, kuka ya ci ƙarfinta. Wayyo ummana, wayyo Allah ummana, shikenan an sace ki, ba zan ƙara ganin ki ba. Duk dauriya irin ta Aliyu, sai da zuciyar shi ta tsinke, ƙwalla ta cika idanuwansa, ya yi ƙoƙarin mai da su. Take it easy ƙanwata, za mu ga Umma in Allah ya yarda. Ni ma ina da ummata mai kirki kamar ummanki, za ta riƙe ki Muhasin kamar ummarki har zuwa sanda Allah zai sa mu ga ummanki. In kuma kin san garin ku, ki gaya min yanzu in je in nemo ta. Ni ta gaya min sunan garin amma na manta. Ta ce ita har abada ba za ta koma garin ba saboda abin da babana ya yi mata. Ta ce sunansa Umaru. Ta kuma ce ni jikar Santuraki ce, in suka ganni za su ƙwace mata ne. Ta ci gaba da kuka. Daga Aliyu har Asabe sauraron ta suke, muryarta mai kumaji da daɗi, lafizanta masu taushi ga irin abubuwan da take faɗi cikin kuka. Nan kaɗai zai sa ka fahimci ba ƙaramar ƙauna take yi wa mahaifiyarta ba. Asabe ta rungumo kafaɗunta tana lallashinta, shi kan ido kawai ya zuba mata, can ya ce, "To, ba za ki iya tuna ko da sunan garin naku ba? Ki yi ƙoƙari ki ɗan tuna ko kaɗan. Ni fa na manta, amma in na tuna zan faɗa maka." To shi kenan, fata na dai shine Allah ya baki lafiya, zan kai ki wajen mamana, za ki zauna zuwa sanda za mu ga Umma. Zan ba da cigiyar ta ko da gidan rediyo da talabijin ne za a ganta in Allah ya so. Kwantar da hankalinki Muhasin, kuka zai ƙara miki ciwo ne, sannan baya ga haka ba abin da zai faru sai abin da Allah ya so, sai dai ki addu'a Allah ya bayyana mana ita da sauri. Ta ce to. Ya duba agogon hannun shi ya ce, "Bari in kawo muku abinci, zan iya tafiya ba matsala Muhasin?" Ya yi mata magana cikin wani irin yanayin tattausan murya mai kwantar da hankalin ƙaramin yaro. Ɗaga mishi kai kawai ta alamar ya tafi ɗin, ya juya ya fita. Da ya kai bakin ƙofa sai ya ƙara juyowa, suka haɗa ido, don ita ma bayan shi take kallo. Ta yi murmushi ta ce, "Sai ka dawo." Ya fita ya ja musu ƙofa. Yana zuwa gida ya tarar da Hanifa ta dawo. Tana miƙe cikin sofa da iPod a hannunta kan cinyarta. Budurwar baƙa ce ‘yar gaye mai masifaffen gayu irin wadda ya zarta hankali. Ɗalibar law ce a jami'ar Tafawa Ɓalewa da ke garin Bauchi. Tana ƙoƙarin haɗa LLB ɗinta a shekara mai zuwa. A fuska kam ba ta da makusa, sai dai a structure ɗinta ta yi siranta da yawa, sai dai kuwa irinta ne maza suke buƙata, manyan maza suke rububinta. Ya yi sallama, ita kaɗai ce a falon, ta ɗago cikin slow tana kallonsa da fararen idanuwanta. Ƙirjinta nan ya shiga harbawa da sauri-sauri kamar yadda ya saba duk sanda ta yi tozali da yayan nata. Namijin da ya sa ta ta raina sauran maza a rayuwa, namijin da take ganin shine kaɗai mutumin da za ta iya masa komai. Duk abin da suke takama da shi sai ta ga su ba maza ba ne a kansa. Namijin da a duniya take jin za ta iya aura kenan, namijin da kuma take ganin zai mata komai, ta kuma iya yin rayuwar aure da shi. Don in har yana raye to ba za ta iya auren kowa ba. Kallon maza take yi tamkar ba maza ba, kallon raini. A duk lokacin da ta ɗaga ido ta dube su, a ganinta babu kamar shi a fannin komai, shine kaɗai cikakken mutum a idanunta da duniyar gaba ɗaya.
Amma shi wani abin takaici ma bai taɓa yi mata wani irin kallo ba baya ga ƙanwar shi. Ita kaɗai take sha'aninta. Ciwon kana so ana son ka, matuƙar ciwo ne da shi, matuƙar wahala ne da shi. Amma ba a yanda take ji ta fi kowa farin ciki da sa'a a duniya. Tun sanda mama ta shaida mata cewa ita ɗin zai aura, ba wata ba, take ta addu'ar shekara da shekaru, bata tashi a banza ba addu'ar ta. Lallai. Ta amsa sallamar shi, muryarta tana rawa. Bai tsaya ba, kansa tsaye ya wuce bedroom ɗin mama. Bai ganta ba a falo tana ɗaura kallabi. Dubi agogon wurin, tana gaban dogon madubi. Ya yi sallama tana kallon shi ta cikin madubi ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ina ka shiga ne? Ga abincin su Asabe tun safe, da na rana ma baka kai musu ba." Ya ce, "Bari ke dai mama, ina tashar mota ɗazu." "Tashar mota? Me ka je a tashar mota kuma?" Ya zauna a kujera cike da gajiya ya soma warware mata yadda abin yake. Mama ta nutsu tana ji, bata tsinke ba ma, kawai bata katse shi ba, tana sauraro. Babarta makauniya ce, almajira ne masu kwana a tasha, babu wadda ya san daga garin da suka zo. Yanzu kuma uwarta ta ɓata, ban san ya zan yi da yarinyar nan ba, don ba zan iya barin ta ta faɗa mugun hannu ba. Ya ƙara da cewa, "Mama, sai kin ga yarinya, wallahi zaki ji ta shiga ranki, yarinya kyakkyawa da ita." Ta yi murmushi, "Tun da ka yaba da ita, ni ma ina son ta, in ta warke ka kamin ita, tun da dama gida za ku bari, ni kaɗai za ku bari, sai in samu abokiyar ɗebe min kewa." "Da gaske kike mama, za ki riƙe min Muhasin har in nemo babarta?" Ta baro jikin madubi ta zauna kusa da shi. "Na taɓa yi maka wasa ne? Ina nufin ba, ina nufin abin da na ce zan riƙe ta har abada, ba ma gaban da a nemo mamanta ba. Ɗa na kowa ne, sannan tsautsayi yana kan kowa. Ka daina ɗora wa kanka damuwar cewa kai ne kai sanadin rabuwarta da babarta. Haka Allah ya rubuta mata a ƙaddaranta. Babu kuma wadda ya isa kankare mata wannan daga ƙaddarar rayuwarta." Ta ce, "Thank you, my dear mom. Na san za ki yi min fin haka. Kullum na kalli uwar wani sai na ce tawa ta fita kowa." Ya ba wa momi dariya sosai ganin yadda ya kama hannayenta ya rungume. Ta ce, "Baka ga Hanifa ba ne?" Nan da nan ya sauya fuska. "Na ganta." Ya miƙe, "Bari in kai musu abincin dawo." "Ka tafi tare da ita, Hanifa ta zauna da mara lafiyan nan, zuwa dare ka taho da ita. Asabe akwai ayyukan da za ta yi mai, in ya so da daddare sai ku koma da Hanifa." Bai ce komai ba ya fita. Tana nan a inda ya barta, ta nutsu cikin yanar gizo tana ta shige-shige. Ya ce, "Ki ɗauko abinci a kicin ki zo mu tafi." Da hanzarinta ta miƙe ta yafi mayafi wadda dama doguwar rigar da ke jikinta ta yi yadda ya ce ɗin, ba musu ta bi bayansa. A ɗarare da sanyin jiki ta buɗe motar gidan gaba ta zauna. Ta aza kwandon bisa cinyanta. Zai ja motar ya tuna bai gaida goggo ba yau, kuma san bai ganta ba. Ya juya ga Hanifa ya ce, "Ina goggo?" Tana kallon gefen titi ta ce, "Sun fita da Daddy, sun tafi, wai za su je Dukku gidan abokin Daddy Dr. Umar, matar shi ta rasu." Cikin ran shi ya ce, "Allah ya ji kan rai." Ya ja motar suka tafi. Sanda suka murɗa ƙofar suka shiga, Asabe na sallah, maras lafiya na jingine a falo tana shan ti da ɗan ƙaramin kofi. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, idanunta sun yi luhu-luhu, sun yi jajir. Ita dai Hanifa tana kallon ikon Allah, ta san ce ba a cikin ranta, "Wace ce wannan almajira kuma ni yasu?" Da sauri ya ƙarisa ya zauna a kujerar da yake zama cikin damuwa ya ce, "Kuka kuma Muhasin, wai ban ce ki daina kukan nan ba?" Ta ja shi shekar kuka. Cikin nishin kuka ta ce, "Mafarki ne, wai sun yanka min umma." Ya girgiza kai, "Mafarki ne kawai, don kin sa haka a ranki. A duk lokacin da kika tuna umma, addu'a zaki Allah ya bayyanar da ita da gaggawa. Ki kwantar da hankalinki, ni dai ina ji a jikina ita ma tana kyakkyawan hannu.
Tashi ki ci abinci. Hanifa dai a sanye a tsaye kawai jikin gadon, hannayenta rungume da ƙirjinta, uffin bata ce wa mara lafiyar ba. Asabe ta shafa addu'a ta tsugunna ta gaishe shi, bai amsa ba ya ce, "Maza zuba mata abincinta." Ta jawo kwando tana buɗawa, yau da ƙamshin abincin ya buge su gaba ɗaya. A baki take bata tana karɓa, cika mata kofi da kunun gyaɗa ta soma sha. Ya miƙa wa Asabe plate ɗin nan ya ce ta kimtsa su tafi, mama na kiranta, ga Hanifa za ta zauna. Ya dube ta gefen ido kamar an ɓaro ta daga cikin kwai saboda kyau da gayu, amma bata ko daɗaɗa shi da ƙasa ba. Ya dube ta ya ce, "Yarinya ce na buge da mota, ba a ga mamanta ba. Ki kula da ita, za mu je, sai bayan isha za mu dawo." Ta turo baki, ko uffan bata ce ba. Suna fita ta ja tsaki tana gunguni. "Ni na zaci ma shopping za mu je, shine za a kawo ni jinyar almajira." Ta ja wani dogon tsaki, ta ƙara jin dogon tsaki. Dubi yadda ya ware wannan kulliyar fuskan tasa yana tarairayar ta, sai ka ce wata mai ni ko murmushin sama ban taɓa gani ba a rayuwa, amma gashi yana yi wa wannan yarinya. Ta juya ta yi ficewarta, ta zauna a reception ɗin tana faman kiraye-kirayen wayarta da ƙawayenta. Bata koma ɗakin ba sai da aka yi sallar magariba. Muhasin na so a cire mata pampers ɗin da Asabe ta sa mata, in ta cika tam ta dame ta. Hanifa ta shigo ta ja kujera gefe guda ta zauna tana faman chatting da waya. An ce wai wargi ma wuri ya samu. Tana so ta gaya mata ta cire mata, amma babu fuska, tilas ta yi shiru. Allah ne ya kawo na Habiba ta kula da ita, ta cire mata drip ɗin ta huta zuwa anjima a mayar. Tana haka ta ce, "Cire min ƙunzukun nan na bayan gida." Bai da jin haka Hanifa ta gudu, Sista Habiba ta sa da ruwa da sabulu da Dettol ta wanke mata, ta fita da famfas ɗin waje. Ta dawo ta sa mata wata, ta ba ta magani da ruwa a kofi ta sha ta fita. Tana fita ko Asabe na sawo kai niki-niki da ledojin kaya. Ya biyo bayan ta riƙe da wasu ledoji, bai ga Hanifa ba. Ya ce, "Ina mai jinyar taki?" Ta ce ta fita. Sai ga ta ta shigo, ya balla mata wani uwar harara, ce, "Abinda na sa ki kenan?" Ta ce, "Ba fa wani waje na je ba, nan din ne kawai ba service and I want to make a call, shi ne kawai fa na ɗan fita." Bai ƙara bin ta kanta ba ma ya maida dubansa ga Asabe. "Ga ruwan ɗumi a flask, ki zuba Dettol nan ki ɗan gyara wurin nan, ki goge mata jikinta sosai da wannan ƙaramin tawul ɗin. Ki ɗauki ɗaya daga cikin kayan nan ki sa mata, amma ki kula kada ki fama mata kanta." Cikin ladabi ta ce to. Ya juya ya fita. Hanifa ta bi shi, idan dama dai duk ta gundura da zama. Da suka iso gida suka tarar da Goggo sun dawo. Goggo ta ce, "Yaya mai jikin?" Na ce tana jin sauƙi sosai. A nan Goggo ke ba wa Daɗi bayanin abin da ya faru. Ya ce, "To Allah ya kiyaye gaba. Ba tun yau ba nake hana shi gudu da mota, amma ba baya ji." Shi dai miƙewa ya kawai zai gudu don bacci yake ji sosai, gashi gobe zai koma. Gogo ta ce, "Ina za ka ne? Ka zauna mu yi magana mana." Ta dubi Hanifa ta ce, "Ke kuma ki ba mu waje, kin zauna kin raba wa mutane, kin zuba mutane ido, ko a gaban ke kike so mu yi zancen auren?" Da sauri ta tashi ta yi ɗaki tana murmushi. Ya koma ya zauna yana sauraron su. Daɗi ya ce, "Mun je dukku yau garin danganin kan hanya ne kawai muka shiga Darazo. Alhamdulillah, tafiya dai ta yi kyau don Alhaji Abdullahi mahaifin Hanifa ya karɓi lamarin sosai. A take muka gabatar da komai har da sadaki. Mun yanke lokacin auren nan farkon watan April mai kamawa za mu je can a ɗaura aure. Ya yi maka? April kuma Daɗi? Mun zuwa lokacin ma ai ban shirya ba, da an ɗan bani wata 6.
Ko don kuwa gidana ma ban yi tsarin shi ba ma fa. Yana matuƙar gyare-gyare. Daɗi ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, ita ma karatu take yi, ba bin ka za ta yi ba, za ku zauna a nan sayis ɗinka zuwa sanda ka gama gyaran gidan a nitse, kafin sannan ita ma ta hatta makaratunta, tun da saura shekara ɗaya ya rage mata. Maganar lefe kuwa wannan an ɗauke maka nauyinsa, komai an ɗauke ma, za su je Italiya ita da mamanku su zaɓi abin da suke so sati mai zuwa. Saura mai ya rage maka na shiri?" Aliyu ya mutu a zaune, ya rasa ma abin da zai ce wa daɗin, sai dukar da kai kawai ce, "To ai shikenan Daddy, hakan yayi, Allah ya ƙara girma." Goggo da Daddy suka ji daɗin abin har cikin ransu, suka sanya mishi albarka. A ɗaki ya samu mama yake sanar da ita gobe zai koma ofis, don Allah a kula min da amana ta. Wato Muhasin, sati mai zuwa zan da insha Allahu. Mamaki ya kama mama, mutumin da sai ya kwashi watanni 3 bai zo in gida ba, yau shine zai ce sati mai zuwa zai zo saboda yar almajira. Bata furta komai ba, ta ce, "Har da ni da Daddy za mu haɗu mu yi jinyar amanarka, kada ka damu. Ka ɗauka cewa ni na haifi Muhasin kawai." Ya yi godiya zuwa fita. Washe gari sammako ya yi suka kai shi da ɗan Lami yana kwance a bayan motar shi da yake amfani da ita a Gombe, ƙirar Peugeot 406, za su wuce filin jirgi. Sati mai zuwa kuwa baya jin zai iya tafiyan nan bai ga Muhasin ba. Haka kuwa ya haƙura, bai yi mata sallama ba, ya yi wa ɗan Lami magana ya karya kwana zuwa asibitin suka nufa. Ya tura ƙofar a hankali tare da sallama. Asabe na bisa sallaya tana jan tarbi tana gyangyaɗi, yayin da maras lafiya ke ta faman sharara bacci. Ya gaida Asabe kafin nan ta gaishe shi, ya ce, "Yar taki bata tashi ba ko? Na zo mata sallama ne, zan koma bakin aiki, amma ƙarshen sati zan zo." Asabe ta ce, "To, Allah ya kiyaye hanya." Ya juya. Mun sha hira da ita ai, dan na goge mata jiki, na sauya mata kaya, sai ta ji daɗin jikinta. Ta shiga bani labarin Gizo da Koki da kuma Bala da Babiya sun tafi Bunjuku. Ya dariya ya ƙarasa gabanta, fuskanta sumul, jikinta fes-fes cikin ɗan dareriyar doguwar riga 'yar Dubai da ake yayi. Numfashinsa ya ji ya tsaya a wuya kamar ba zai wuce ba. Akwai wani sirrin kyawu a tattare da yarinyar nan, akwai wani haiba da kamala a tattare da ita wadda bai taɓa ganinsa a wurin wata ƴa mace ba sai akan wannan yarinya. To fa, fara ce sal, mai ƙananan idanu da wadatar dogon karan hanci, bakinta kamar an sa reza an tsaga mata shi. Muhimmin abu a cikin kyawun nan nata shine gargasa na ido da girarta. A koda yaushe idanunta a limshe suke, kwatankwacin mai jin bacci. Lallai kuwa, ga gashinta mai tsantsi kamar ya shafa. Komai nata natural ne na halittanta, babu ƙari. Kai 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 kai, babu ƙari da na bature ko ɗaya, amma sai an zaɓe ta da gudu an bar baturiya. Da ƙyar ya iya ɗauke ido daga kanta lokacin da Sista Habiba ta shigo za ta bata maganin ƙarfe 7. Ta gaishe su ta ce, "Manya, ba a tashi ba ne?" Asabe ta ce, "Ba ta tashi ba, don jiya ba mu kwanta da wuri ba, tana min tatsuniya." Ta yi dariya ta ce, "To ni ma kam ba zan tashe ta ba, kada in sa mata ciwon kai. Idan ta tashi ki min magana." Ta ce to. Ta fita tana satan kallon Aliyu, shi ma yana jin su don lokacin waya yake da Alhaji Tajuddin. Da ya kammala waya ya sallami Asabe ko ya kuma bar mata sallawan abin da za ta faɗa wa Muhasin in ta tashi. Ya fita suka tafi. Sanda suka isa iyakar jirgin da zai kai su na Mangal har ya kusa cika, yana shiga ana rufewa jirgi ya soma tafiya cikin kwaltan shi kafin ya tashi. Gaba ɗaya suka luluka zuwa birnin Ikko cikin ikon Allah. Littafin Amana Ta kenan kuke sauraro tare da ni na bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To, washe gari mama da kanta ta yi shiri bayan sun gama kalacin Abinci dai kala-kala irin na masu sanya ƙashi ƙwarin gwiwa, wato romon hanta, faten wake da ganye da kuma gasasshen kifi. Ɗanlami ya ja ta zuwa asibitin, ya nuna mata ɗakin, ya biyo bayanta da kayan da ta taho da su misalin ƙarfe 10 na safe. Asabe ta karɓi Ɗanlami, ta yi wa maman nasu barka da zuwa, suka gaisa, tana tambayar ta ya mai jikin. Ta ce jiki alhamdulillahi, yana yin kyau ma. Babban likitan ya san aikinsa, wato Dr. Misau, ya ce nan da sati 2 ma za a kwance kafafun nan ta fara tafiya da sanda kafin ta ƙarasa warkewa. Mama ta isa gaban gadon tana kallon kyakkyawar yarinyar, tana yi mata kallo wani yanayi tamkar ta santa, amma ta rasa ko a ina ta santa. Ta kama hannunta ta ce, "Sannu kin ji?" Ta yi murmushi ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau Muhassin." Asabe take gaya mata saƙon Aliyu cewa ya koma aiki, sati mai zuwa zai zo. Har ranta dai bata ji daɗi ba, domin cikin ɗan lokaci kaɗan ta shaƙu da shi saboda kirkinsa da kulawarsa ga al'amarinta, amma bata ce komai ba, tana kallon ta, tana kallon mama saboda tsabar kamanninsu da ta gani. Ko ba a gaya mata ba, ta tabbatar wannan yayar Aliyu ce, domin a yadda take cike da ƙuruciya da wadatar lafiya ba za ka zaci ita ta haife shi ba. Mama ta zuba mata fatan wake, ta bata da ti mai kauri, ta miƙa mata ta soma ci. Doctor ya shigo round, suka duba fayil ɗinta tare da ya mata tambayoyin yadda take jin kafafun nata. Bayan sun fita, mama take yi mata yan tambayoyi akan ummanta, tana ba ta amsa iya iya abin da ta sani. Ta ce ita dai ta manta sunan garin da ummanta ta gaya mata, kuma ba a can suke zaune ba, a Billiri ta girma, kuma ba ta da kowa a can yanzu don baɗo marikiyarsu ta daɗe da rasuwa. Mama ta gamsu ce kai, Allah kawai ya san wannan lamari yadda za a yi da shi. Ba za su kai ta hannun hukuma ba, bare kuma a kai ta gidan marayu a sheganta ta in ta girma. Addu'a kawai za su yi sosai, Allah ya bayyanar da ummanta cikin gaggawa. Wannan kenan. Shi kuma Allah ya dubi zuciyarsu ya ba su iko riƙe amana. Haka mama da Asabe suka ci gaba da wannan hiran tasu, suka ci gaba da jinyar ta cike da kulawa. Ko uwar da ta haife ta, ƙarshen abin da za ta mata kenan. Idan ɗaya ba ta nan, ɗaya tana nan. Daɗi ma ya zo har sau biyu yana duba ta. Hanifa kuwa ta koma makaranta don yin jarabawanta na ƙarshe, wadda daga shi za ta shiga shekaran ƙarshe. Jama'a, haka aka ci gaba da rayuwa. Ranar Juma'a da daddare Aliyu ya iso, Ɗan Lami ya je ya tarbo shi. Shi da mama sun daɗe suna hira a ranar tare da Goggo, wadda za ta koma Komo a washe gari ta yau shirin biki ta dawo. Shi dai yadda suke ɗaukin auren nan, dariya ma suke bashi, sai ka ce wata macen arziki suka bashi. Ba wannan ba wanda ya sha yi masarkin kashi da hannun shi ba. To da me ma za ta burge shi? Duk ƙuruciyanta da tashinta da girmanta ya santa, akan idonsa aka haife ta, suka tashi gida ɗaya kuma. To ɗaukin menene ma zai yi a gare ta? Washe gari ɗan Lami ya mai da Goggo Komo da magungunanta da likita ya rubuta. Shi kuma ko kalace bai nema ba, ya karɓi karin kumallon su a kwando ya wuce asibiti. So a wannan cikin wannan yanayi, Sista Habiba ce ke koya mata tafiya da sanduna biyu a harabar ƙaramin asibitin. Ta hango shi yana tahowa. Ta ɓare baki tana dariya, ya ƙariso, shi ma dariya yake mata, ya ce, "Lallai ƙanwata lafiya ta samu, kafafu sun yi kyau, to alhamdulillah." Ya juya ga Sista Habiba ya ce, "Muna godiya fa." Ta yi dariya ido da ido in farare idan ta tas, ta ce, "Babu komai, aikinmu ne ai." Ta karɓi kayan da ke hannun shi ta ce, "To mu koma ciki." Su uku suka yi kalace har da shi. Nan fa ya zamansa suna ta hira, tana ba shi labarin irin labarin da ummanta take bata, yana shan dariya. Sai da aka yi kiran sallan azahar ya tafi don ba da farali, bai dawo ba kuwa da ya wuce gida.
Tunda ya zo mama ta huta, zuwa asibiti shi yake zuwa. Ranar Lahadi ya shiri zai koma ya bar komai a hannun mama. Ya ce shi kuwa zai koma, zai iya samun wata kuwa kafin ya zo, tunda Muhasin ta ji sauƙi. Bayan sati 2 aka sallame su don komai ya haɗe. Duk da haka da sanduna take tafiya suka koma gida, ɗakin Hanifa mama ta kaita. Asabe ne ta ci gaba da kula da ita da mama. Kafin sati ya zagayo ta yi sharshar da ita kamar ba 'yar ƙasan ba. To ga cima mai kyau, ga sutura, ga kuma raɓar AC, ga ruwan wanka, ga famfo garai-garai. Tana ta aiki, ga sabulai masu tsada. Ai kuwa nan take ta rikide ta yi kyau. Da daudar fatar ta nan ta murje, jiki ya sumul-sumul. Sai karantse ba Muhasin ɗin ce wadda take ƙarƙashin gada ba. Ta fi kama da 'yar mama ta cikinta, domin ita sumul take. Biki na kan matsowa, 'yan uwa da iyaye na ta shirye-shirye. Ango da amarya rana ɗaya suka iso, abin kamar haɗin baki, but it's just a con. Kai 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 kai. Turawa sai kwai. Me yasa ma ka fara? Arashi ne kawai aka samu. Ita kuwa ta gama jarabawarta, ana saura kwana 5 ɗaurin aure, yayin da shi kuma hutu ya ɗauka na musamman na sati 2, wato bayan biki da sati 1. Wace gari mama da Hanifa suka tashi zuwa ƙasar Italiya, kwanan su 3 kacal suka dawo da sayayyar kaya ranka ta kaba. Wace gari kuma goggon Koma da sauran jama'ar ta suka iso daga Komo, gida ya soma cika, ana ta gobe kamun amarya. Ita kuma amarya yan uwanta na Darazo da ƙawayenta na suna nan sai isowa suke yi. Ga dangin mama, ko kuma in ce dangin amarya dai, duk sun iso. Nan da nan fa gida ya albarka, biki kuwa ya kace mai, sai dai kuma daga amarya har ango babu mai neman wani. Rayuwarsu kenan haka ta ci gaba. Ita tsoron shi ma take ji, shi kuwa jinyar Muhasin ce kawai yar kanwar shi shi ne ya masa kane kane a zuciya. Washe gari aka yi kamo mai ƙayatarwa a nan harabar gidan. Washe gari Juma'a kuma aka wuce picnic ɗin da abokan ango suka shirya a Yankari. Mama kuwa ta shirya Mother's Day da daddare bayan an dawo daga Yankari. Komai fa an yi yadda aka so kuma ya ba da tarihi. Wayewar ranar garin Asabar ne aka ɗaura auren Injiniya Aliyu Suraj da kuma Barista Hanifa Abdullahi Darazo. Ɗaurin auren da ya ƙunshi manya-manyan ma'aikatan kwastam na Najeriya, hatta Tajuddin Olayemi, tsohon kwantarola kuma ubangidan shi, ya samu halarta. Aka zarce da yinin biki a ranar, hatta Muhasin mama ta yi mata kwalliya da wani baƙin tattausan kayanta mai yarfi-yarfin dak da fin fulawa a jikinsa. Kin san fa irin wannan kwalo a jikin farar mace kuwa yadda yake, yar uwa. Ta wanke mata kai sosai da man wankewa, ta gyara mata shi sosai, ta tufke mata shi a baya. Muddin ka san Muhasin a tasha, kuma in ka ganta yanzu ba za ka gane ta ba. Kin san dai bakin kaya da ratsin dak a jikinsa da kuma pink na ruwan fulawa a jikin farar mace yadda zai yi. Ta zauna cikin kujeran falo tana kallon gilmawar 'yan gayu ƙawayen amarya. Duk sun bi sun kikkifa wata hula a kai wai goggoro, sannan duk kayan jikinsu iri ɗaya, sannan sun saka wani tsokalallen takalmi kamar zai karye don siranta da tsayi. Abinki da gidan biki babu wadda ya kula da ita, balle ma a tambayi mama inda aka samo ya. Sai dai ita mama duk da hidimar da take da yake kanta bata manta da ita ba. Shiga ɗari fita ɗari, to sai fa ta tambaye ta. Yayi ne Muhasin, kina son wani abu? Sai dai kawai ta yi mata murmushi ta ce, "A'a mama, ki hidimar ki kawai, ba komai."
Ango ne ya ratso jama'a ma ya shigo gidan wurin mama, sai sheki yake yi da walainiya cikin farar shadda na ƙarshe ruwan madara, ɗinkin yar ciki da babbar riga. A kuryar ɗaki ya same ta tare da ƙawayenta, ya ce, "Mama, kin manta da ni yau, ko kalace baki bani ba." Ta ce, "Kai, wannan dutin ai ya tashi daga kaina daga yau, ka nemi matarka ta baka." Ya ce, "A ni fa naki nake so mama, ki haɗa min kawai. Zan raka oga airport, zai koma yanzu, zan dawo, ki haɗa min komai a kai min ɗaki." Ta ce, "To zan gaya wa Hanifa ta kai maka." Ya fice yana kunkuni, kai wallahi mama so take yarinyar nan ta rena ne ma. Zai wuce falon kuwa ta waje ba tare da ya lura ba da mutanen da suke zaune, ya ji yar muryar tana cewa, "Yana." Da sauri ya juyo saboda yadda muryar ta take dukan zuciyar shi duk sanda ya ji ta. Muhassin ne cikin 'yan mata, ta yi kyanta kamar ba ita ba, ta yi kyau har ta gaji. Duka rantsatsun 'yan matan da suke wajen ta haskaka su, tamkar tauraruwa Zara take cikin taurari. Ya iso har inda take yana murmushi, ya bata hannu, amma sai bata mika mishi nata hannun ba. Ta sunkuyar ta ɓoye shi a bayanta tana dariya. Ta ce, "Ba kyau." Ta girgiza kai tare da cewa, "Babu kyau hannu da maza." Ya kama baki ya ce, "Kai Muhassin, ni ne namijin?" Ta ce, "Eh mana, kai maza ne, kai fa babba ma kuwa." Wai dariya ce, "To yanzu ina sauri ne, zan dawo za mu yi hira." Ta ce, "To sai ka dawo. To me zan sayo miki?" Ta ce, "Wainar fulawa da awara." Sai to shikenan, ai ban san inda ake sayar da su ba, amma zan gaya wa Asabe ta yi miki. Ki ciki ko kin ji? Cike da murna ta ce, "To na gode, sai ka dawo." Har sai da ya raka controller ta duddin ya dawo, bai manta da zancen ba. Ya yi wa mama waya ya ce a kawo mishi abincin. Ya dawo kuma Asabe ta yi wa Muhassin wainar fulawa da awara. Mama ta yi dariya ta ce, "Muhassin, kanwar ango mai uwa a gindin murhu." Sai da ta yi mata wainar don ba mu da fulawa, amma ba mu soya beans ba. Ga Hanifa nan za ta kawo maka abincin. Ya miƙe santala santalan kafafun shi ya soma hutu. Ya zauna ya balle botura na wuyan rigansa da lin ɗinsa na hannu duka. Babbar rigan ya cire ya ajiye yana lallasa wayar shi. A sanyaye amaryar ta yi sallama ba tare da ya dube ta bai amsa, ta shigo ta ajiye kwandon da ta rigo a kan hannunta a kan dining table ɗin, ta jera masa komai, sannan ta dube shi da tattausan murya ta ce, "Ga abincin nan, ni zan koma ciki." Ko kallon ta bai yi ba ya ce, "A gaishe su, na gode." Ta ji haushin abin da ya mata, amma fushin fari ai ba nata ba ne, tunda ita take so kuma ita za ta ci ribar abin da take so. Haka dai dole za ta lallaɓa shi domin ta samu amincewarsa. A ranta tana son kayanta a hakan. Wata rana sai labari zai wuce idan suka soma samun ‘ya'ya, kuka ya soma damunsa, to fa komai zai wuce. Asabe ta yowa ta soyo wainar fulawa ta kawo mata, tana dangwala yaji tana ci, daɗi ya ishe ta. Washe gari Lahadi kuwa mama ta shirya walima a gidan gonan daɗi da ke bayan gida na mata zalla, inda Malama Fatima Jafar mai yadi ya kana ta yi lecture. Ta yi bayani akan haƙoƙin miji akan matarsa da kuma haƙoƙin mata akan mijinta. Ta zubar da matan aure akan garaɓasar da ke cikin biyayyar aure da kuma taɓewar da ke cikin wulaƙanta miji da kuma sauran bayanai. Ta sanya zuciyar mata ta yi katabus, kuma da yawa sun ɗauki sabuwar dabara ta inganta rayuwar aurensu. Daga nan aka kai amarya ɗakinta. Size ɗin ango flat ne hawa ɗaya mai manyan ɗakunan bacci guda uku, falo biyu babba da ƙarami. Cikin kowane ɗaki akwai toilet makale, sai tafkekin dining area da aka zuba wa wasu uban dining table na cycle zalla. Kicin na makale cikin babban falo shaƙe da wani nau'ikan na'ura masu sarrafa abinci da abin sha. An jera komai a cikin tsari cikin ɗakunan baccin gidaje ne ma kama ka, wadda kowanne ya haɗu daga ciki ne aka ba shi ɗaya saboda bai gama gyaran gidansa ba. Ga wasu gadaje da suka haɗu wadda kowanne ke amsa sunansa, idan ko bayanin kuɗinsa ne zai iya amsa sama da 1,500,000. Sai dai ba iri ɗaya ba ne kowanne daga cikin gadon. Zanin gadon da ya rufe sama daban ne, kalarsu daban. Daga ɗan London sai Italiya. Su kansu labulayen da aka zuba masu ruwan madara, kallo ɗaya ne zai ishe ka ka san darajarsu, don babu irinsu sam a ƙasar Hausa. Amarya ce ta zo da abinta baki ɗaya, gidan fa sai ya canza launi. Za ka rantse a ƙasar Turai kake ba a Najeriya ba, Najeriyar ma a arewa. Komai dai ya yi yadda ake so, gidan fa ya ga gata, ‘ya'yan so a wurin Hajiya Maimuna da Alhaji Sirajo Tobako. ‘Yan rakiyar amarya kuwa su suka tafi suka barta daga ita sai halinta. Ta yi tsuru-tsuru a gefen gado don ta san ba fuska za ta samu gun angon nata ba in ya shigo. Tana nan a zaune cikin mayafi, tun da ta duba agogo ta ga har dare ya yi, ta soma gyangyaɗi. A nan ta ɓingire ta hau bacci ba tare da ta ga ƙeyar angon nata ba. Dama kuma ta gaji da sosai, ta yi lilis da gajiyar zirga-zirga na bikin da ta sha. Don haka take ta bacci abinta. Bata farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta ba da farali ba da damuwar makarar nata ba ma da ta yi yau. Don sallar asubahi dama da safe take. Ta yi kwalliya sosai cikin wani jan material da aka yi wa matsatsen ɗinki, riga da siket da kallabinsu. Ta yi kyau sosai, ita kanta ta san ta yi kyau. Ta sa turare kala nawa a jikinta. Ta fito falo ta saita talabijin ya fito cikin shiri na wagan bari mai launin sararin samaniya, wato sky blue, ɗinkin boda mai gajeren hannu, kan shi babu hula, dan har in ba wani gyara ya yi ba bai fiye sa ta ba ma in ba shiga ya yi na manyan kaya ba. Sassanyen kamshin American turare mai daɗi ne ya tashi, shi ya fara bakuntar hancinta. Kamin ta juyo ta ji dakakken takun shi yana tahowa kan tayil ɗin. Ta san wucewa ta zai yi ba tare da ya kula ta ba. Na haka zuciyarta ta ce, ki fara yaƙin kwatar yancin ki. Tsoro fa ya kau daga yanzu tsakanin ku, kun zama ɗaya yanzu, ke halalin shi ce, haka shi ma halalin ki ne. Don haka tsoro da kunya duk ki aje su gefe ɗaya. Don haka ki yi abin da ya kamata ki don ki samu yancin ki. Shine da haka tana jin shi har ya taho, kawai ta rufe ido ta soma kuka, ta durƙusa a nan tana yi, ta tare masa hanya. Ya ɗan yi jim sannan ya ce, menene haka? Kukan me kike yi? Ta tsagaita kukan nata, kana ta da shi a hankali, kukan kissa da kashe jiki mai raunata zuciyar namiji. Komai miskilancinsa dole zuciyarsa za ta karya. Ni tun da ka tsane ni a rayuwa, kamar da ne wurin mama. Ya ce, au, ai kuwa in dai wurin mama ne kin san hanya, tafi mana, ko na ɗaure ki ne? Kin san Allah kada ki ƙara sani a gaba kina min kuka, dan ba zan iya ɗauka ba, dan ba yankar naman jikinki zan yi ba. Kauce min a hanya ko na yi bol da ke. Bai aune ba sai jin ta yayi a jikinsa gaba ɗaya ta rungume shi. Da haka, yaya Haidar, ka yi haƙuri, don Allah ka so ni, ko da rabin son da nake maka ne. Ka yi tunani, ni fa ba ne na ɗora wa kaina ƙaunar ka ba, Allah ne ya jarabce ni. Kada haƙƙina ya kama ka, don Allah ya Haidar. Ta soma kissing ɗin shi ta ko'ina, a duk inda bakinta ya kai, wuyan shi ne, fuskan shi, ko ta ina. Ya gigice ya kiɗi mai karo na farko a tarihin rayuwarsa da jikin shi ya haɗu da jikin wata ƴa mace kenan, kuma matar shi ta sunna. Sabon al'amari ne wadda bai taɓa tsintar kanshi a cikinsa ba gaba ɗaya a tsayin rayuwarsa. Ya kasa yin wani motsi ko kuma yunƙurin hana ta.
Sai da ta gama squeezing ɗinsa, ta yamutsa mishi kaya, sannan ta cika shi ya fice a hanzarce ba tare da ya yi magana ba. Ta sani lallai kuwa haka suka wuce shi da su Al'amin zuwa Darazau, daga nan sai Komo, daga nan suka wuce Dukku. Ya yi ma Dr. Umar gaisuwar mai ɗakinsa, aminin Daddy ne sosai, tare suka yi karatun sakandare shi da Dr. Umar. Ya wuce da karatu wadda har sai da ya zama likitan ilimi a Jami'ar Bauchi, shi kuma Daddy ya faɗa kasuwanci. Na haka bai samu dawowa gida ba sai ƙarfe 9 na dare. Kai sai cikin gida ya wuce, ya samu su mama can, ya ci abinci tare da Muhasin da mama. Ya yi kuma zamansa, suka yi ta hira, mama sai da ta kore shi tukunna. Sanda ya shigo, matar gidan ma ta yi bacci, idan ita ma baccinta ƙarfe 10 ne na dare, ko ta shirya ko bata shirya ba, to baccin zai kwashe ta. Tana miƙe cikin three-seater tana sharar baccinta ya wuce ta yana mamakin gilar rigar da ta saka, wai ita ma nan ta iya abin jan hankalin namiji. Ya gyaɗa kai ya wuce yana dariya, yana cewa cikin ransa, "Ai kuwa sha'awar ma Hanifa ba ta da tasiri don ba so nake ba." Ya yi wanka kenan yana ɗauro igiyar ɗan kamfansa. Ruwan toka sai kamshin da ke tashi wadda ya amfani da shi. Ya gama komai, ya yi addu'a, ya ja light ɗin off, ya kwanta kenan. Sai ji ya yi taban ko ƙofar ta shigo ta faɗa bayan shi, ta makalkale shi. "Ya Aliyu, wallahi tsoro nake ji." Ta shige jikin shi sosai, ya rasa ta cewa. Ga lallausan ƙamshin amarci na fita na tashi yana bugan hancinsa, ga tattausan fata kamar ta jariri na shafan shi, ga abubuwan nan masu taushi suna nan mai tsetse suna tokaran shi a baya. Sannan feeling ɗin da Allah ya halitta a tare da kowane lafiyayyen ɗan adam ya rinjaye shi. Al'amarin ya soma ƙoƙarin sauya salo daga ƙarami zuwa babba. Nan fa ya yi iya ƙoƙarin shi, abu ya gagara, sai da ta raina kanta fa domin da ya juyo kanta. Ta yi da na sanin kankan banta a wannan lokaci. Lokacin da mai afkuwa ta kusa afkuwa kuwa, to fa ihu ta saka da ƙarfi wadda sai da ni bin Hamza na firgita daga inda nake ɓoye. Bai juya mata baya ba ma, rungume ta yayi tsantsan a katafaren ƙirjinsa mai girma da faɗi. Yana raɗa mata kalmar, "I am sorry, I am very very sorry, Hanifa. I am very sorry and I can do anything right now." Magana yake yi kamar ba yayan ba. Kuka ta ci gaba da yi tana ƙara kunna shi, kunna salon ƙissarta. Ko babu komai ta yi daraja yau a idon shi, tunda ta kawo mishi kanta a kamilalliyar mace mai cikakkiyar alfarma, abinda ba zai manta ba kuma abinda bai yi zaton haka ba. Saboda yana mata kallon wadda idon ta ya buɗe da yawa, ashe wayewar ta nan ba ta nan take ba. Kowace ɗiya mace dai da irin tarbiyyar da take da shi a zuci. Yawanci yanayin rayuwar shi yake sa mata da yawa sayar da mutuncinsu a waje da budurcinsu. Hanifa dai ko ma yaya ne ta shayar da shi mamaki, ko don wannan abin bajintar da ta yi. Ya yi wa kanshi alkawarin zama da ita cikin kowane hali, ko da zai ƙara auren macen da yake so, to dole zai kula da ita. Ƙalubale gare ku matan zamani. To, idan muka waiwaya wurin Muhasin kuwa, tunda Muhasin take gidan bata taɓa dosar gidan Anti Hanifa ba, domin bata fuska sam, kai hasali ma ta tsane ta saboda kusancinta da mijinta da yadda yake kula da rayuwarta. Ta warke sumul, ta zubar da sandunan ma yanzu, sai dai tana ɗan ɗingisa kafarta ta hagu kaɗan. Aliyu ko baya son hakan, don haka ya so mu tunani zai kai ta Jidda a gyara kafarta sosai. Wannan kenan, kuna sauraron wannan labari daga littafin Amanata.
To ɗan hutun nashi kuma gashi ya ƙare. Ranar Lahadi ya bi jirgi ya koma Lagos, ita kuma Hanifa Lami ya wuce da ita Bauchi ta koma makaranta. Watanni 3 yayi bai zo gida ba, sai dai kusan kullum yana waya da mama ta ba wa Muhasin su yi tauhiransu suna kwasan dariya. Don Muhasin ba a baya ba wajen magana, idan ta yanko magana yana daɗewa yana mamaki, don kalamanta sun girmi shekarunta. Rannan take tambayarsa, "Yaya Haidar?" Ya ce, "Na'am." "Wai da Allah matanka nawa ne kam?" Cikin mamaki ya ce, "Me kika gani?" "To na ga anti Hanifa nan baka tafi da ita ba." "Tana zuwa mana." "To wa yake baka abinci a Lagos? Wa yake maka shara? Wa yake maka wasu ayyuka?" Yayi dariya ya ce, "Wannan ba matsala ba ce Muhasin, ina da kuku wadda yake min komai. Ina tabbatar miki da cewa ya fi Hanifa iya shara da girki." Ta ce, "Abokin hira fa ina kake samu?" Ya ce, "Ba hira na zo yi a Lagos ba Muhasin, aiki nake yi tun safe har dare, wata rana a ofis ma nake kwana." Ta ce, "Allah sarki yayana." Can kuma ta ce, "Idan ka dawo za ka dinga koya min karatun boko?" Farin ciki ya kama shi mara misaltuwa. "Da gaske kina son karatu Muhasin?" Ta ce, "Wallahi ina son karatu." Na ce, "To alhamdulillah, yau kin shayar da ni farin cikin da ban yi zato ba, wadda na daɗe ina mamaki. Ba ni da lokacin da zan zauna in koya miki karatu, amma zan sake a makaranta." A dokance ta ce, "Allah yayana, na taɓa miki wasa ne?" "A'a, to ina nufin abin da na ce kenan. Ke dai ki mai da hankali, insha Allahu har jami'a sai kin je. Ke idan kina son ki wuce haka ma za ki je. Idan na zo ƙarshen satin nan zan samu malamin da zai dinga koya miki lesson kafin ki fara zuwa makaranta, don in sun yi miki interview ki amsa." Ta ce, "To Allah ya kaka lafiya yayana." Haka aka yi suka gama wannan hira. Haka kuwa aka yi, yana zuwa a wannan zuwan nasa ya samu wani malami ɗan bautar ƙasa sunansa Kayode, Bayarbe ne, suka sadance zai dinga yi mata lesson, yana koya mata tun daga ABCD har wasu abubuwa. Ya sayo mata littattafai da Facebook na Children Riders masu saurin koyon Turanci da lissafi. Kayode ya soma aikinsa. Ranar Asabar da Lahadi kuwa ya ɗauko mata wani malami na daban wadda zai dinga koya mata karatun Alkur'ani da hadisi da Majama'ul Baharaini, Arba'una Hadis, Sira, Tajawid da dai sauran littattafai. Shi ma albashin shi daban ake biyansa. Mr. Kayode bai taɓa ganin yarinya mai hazaƙa kamar ta ba da ƙwaƙwalwa irin Muhasin. Duk abin da ya koya mata ba ta mantawa, washe gari da ya zaran ya tambaye ta za ta kama shi babu gargada. Wai haka wai yake yi wa Aliyu yake ba shi labari, Muhasin is a gifted. Abin da yake yi wa Aliyu bayani kenan cikin jin daɗi a ran shi. Watanni 5 kenan da suka wuce suka ci gaba da rayuwar Muhasin. Rayuwarta ya sauya da nasarori ga Aliyu cikin abin da ya sa a gaba, shi ma Malam Usaini yana yaba ƙwazonta. Izifinta 4 kenan, tana kuma iya ƙoƙarin kawo haddace duk abin da ya koya mata, tana da hadda ba tare da duba Alƙur'ani ba za ta kawo su. To sadakallahu lazim. Don haka a zuwan ya Aliyu wannan sati makaranta ya kai ta private school. Sun yi mata duk gwaje-gwajen da ake yi wa ɗalibi kafin a ɗauke shi, kuma ba a gama komai ba, bata ba shi kunya ba. Aji 5 na firamare aka sanya ta, sannan Mr. Kayode da Malam Usaini ba su fasa mata lesson ba idan ta dawo. Mama ma ta samu sau tana samun lokaci tana koya mata tsarki da alwala da duk abin da ɗan musulmi ya kamata ya sani, sai dai Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa. A ƙarshe kuwa ni ma na yi musu addu'a. Duk a ƙarshen shekara aka yi bikin yaya su Hanifa. Aliyu bai samu halarta ba sakamakon tafiyar gaggawa da ta same shi zuwa Beijing da ke ƙasar China. Mama da Daɗi da Muhasin su ne suka je mata can Bauchi. In ta karɓi kwalin LLB ɗinta mai daraja ta biyu suka juyo gida Gombe, kanta kamar zai fashe saboda ganin girman abin da ta yi, sai dai kuma jiran tafiya zuwa law school. Satin ta ɗaya da dawowa gida, Aliyu ya dawo, akwatuna uku ce ya kawo Muhasin falkaya 'yan ubansu masu kyan dizaina. Hanifa ta samu akwati ɗaya, mama biyu. Ta kasa ɓoye mamakinta, ta ce, "Yanzu Muhasin ta fi ni kenan a gunka da za ka yi mata wannan uwar tsaraba ne kuma ka haɗa ni da 'yar wannan kaya?"
Wani irin tsananin kallo tsinanne da ya yi mata shine ya katse ta ga barin ƙarisa zancen nan nata. Kin aike ni ne? To idan ba su yi miki ba, ki bani abina. Wawuyar banza, shashashan wofi. Ni na rasa me kika ɗauki yarinyar nan. To ki ji in gaya miki. Tana matsayin ƙanwata, uwa ɗaya uba ɗaya. Kada ki kuskura ki sake mata abu ki yi magana a kanta. Dan ni ba san ki ba ne, kin ji na gaya miki. Ta zumbura baki tana kunkuni, ya fita ya barta a ɗakin tana mitanta. Lallai yarinyar nan, kin ga gadon bacci na da wannan aida zagi na kika fito fili kika yi yafi kiri-kiri, short and simple, stupid kawai. Muhasin in baki ya ƙi rufuwa. Ta sa wannan ta cire, ta sa wancan ta cire. Mama tana ta mata dariya. A haka ya shigo ya same su, ta ce, "Yana Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya saka maka da alkhairi, na gode." Ce, "Ya isa, it is my aiki na ne, jin daɗi na ne, ai jin daɗin ki ne, ta wani fannin kuma haƙƙina ne, don haka kada in ƙara jin wani godiya daga gare ki." Hanifa tana wajen mama. Ya shiga ɗakin da ya soma neman safiyar makullin motar shi da ya bata ajiya. Ya janyo lokar gadonta kenan, sai ya ga paket-paket ɗin magunguna, ya ɗauko cikin mamaki yana dubawa, ya ga maganin tsarin iyali, ya kwashe su gaba ɗaya yana jinjina kai. Takaici ya gama kashe shi. Ashe shi hoti homa ta mai da shi, ya yi ta bautar mace, yana ci da ita, yana sha da ita, yana ɗaukar nauyin karatunta mai tsada, yana biya mata buƙatarta, amma shi ta mai da shi banza, ba za ta iya daurewa ta haifa mishi yaya ba. Ya kwashe su duka ya zuba aljihun shi yana cewa, "Ba duka ba zagi ba kuma dogon tuhuma, amma haihuwa sai kin yi ta da izinin ubangijin halitta." Ya ɗauki waya ya kira ta, "Kina ina ne? Ki zo, ina da buƙata da ke." Ta taso tana dariya, amma ta san ba ta so haka ba, ta san kuma ta yi kaɗan, don haka ta haɗe dariyar ta ce, "Gani nan." Ɗakinta ta fara shiga. Ga mamakinta yau shine kwance a ɗakinta daga shi sai gajeren wando da kuma singlet. Waya kamar bai san ta shigo ba. Yana kallon ta ta gefen ido, ta jawo lokon tana dube-dube, fuskanta ta nuna ta shiga ruɗani da yawa. Yana kallon ta ta gefen ido amma ya fiska, ya cillar da wayar shi ya fisgo ta. "Me kike nema ne?" Cikin rawar murya ta ce, "Panadol nake nema in sha, kaina ne ke min ciwo." Ya fara raba ta da kayan jikinta yana cewa, "To zo in baki babban maganin ciwon kai, har ma da na ciwon jiki gaba ɗaya." Tana ji tana gani yau fa bata sha magani ba, gobe ma haka, jibi ma haka, gaba ɗaya a tsorace take da shi, ta kasa sakin jikinta kamar wadda ta ga gora. Shi kuma ya biya liƙe mata har ya ka hana ta sakat kamar wani kaska, yana ta addu'a Allah ya bashi rabo albarkan annabin rahama da ya ce, "Ku yi aure ku hayayyafa don in yi alfahari da ku da yawan al'umma ta ranar alkiyama." A ganin ta haihuwa ba ta ta bace yanzu da take da kuruciyarta, ai da ta haihu gara ma kawai ta zauna ba ta yi aure ba, kuma da zaran ta haihu nono zai faɗi. Shafaffen ciki, cikin da Aliyu ke matuƙar so, zai yi tumbi iya ya galgale da narkarwa, sannan jikinta zai buɗe. To me ya saura kuma wadda zai burge Aliyu, wadda tun fil azal ba wani santa yake ba, lallaɓawa kawai yake? Don haka washe gari in ta tambaye shi fita, ya ce, "Ina zaki?" Cikin sanyin murya ta ce, "Asibiti, an kwantar da barista Halisa, ina so in je in duba ƙawata Halisa ne a asibiti." Ya ce, "To ki jira ni bayan isha'i, idan na da sai mu je. Na gaya miki ban yarda ki dinga tuƙin mota ba in dai ina nan, ko da ɗan Lami ne ya kai ki duk inda zai kai ki, to ki haƙura, ban aminta ba." Ta ce, "To, amma dan Allah da can unguwar ka kai ne, da yau za ka raka ni, ai da ya fi." Ya girgiza kai kamar zai yi dariya ya ce, "Ke kika sani, shopping zan biya in je duk inda kike buƙata da ke." Ya rungumo ta yana kissing ɗinta kafin ya ce, "To sai na dawo."
Ta bi shi da kallo lokacin da yake fita daga ɗakin. Dama kuma tana zargin shi ya ɗauke mata magani, tunda shi magani ba zai ɗauke kansa ba, kuma ba kowa a gidan sai su biyu. Ga wani kirki da yake yi mata kwana biyun nan, wai har sai zai sa ta a gaban mota su fita, bayan da ko kallon inda take baya yi. In ya ganta ma tamkar wadda ya ga mujiya. Bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha'i ya same ta a ƙaramin falon ta tana waya. Bata ga shigowar shi ba sam. Take faɗin, ƙarya na yi da ke, kuma na rasa yadda zan yi da ita. Cewa ne zan je in duba ki a kwantar da ke a asibiti. Dan Allah in mun zo ki ce an sallamo ki ne. Na nemi magani na ne na rasa shi ne nake so in je asibiti in samo wasu. To ya kasa tsare kwanakin nan, gashi kuma ya kasa ya tsare kwanakin nan ya hana ni fita. Ba ƙaramar razana ta yi ba da ta ɗago ido ta gan shi a kanta. Wayar da ke hannunta ta tsubuce ta faɗi, amma da ke lauya ce sai ta waske don ba ta da tabbacin ko ya ji abin da ta ce. Ka ji ma wai an sallame ta ta koma gida ko? Zama ya yi a gefenta yana kallon ta a taƙaice, a fakaikaice ce, Allah ko? To juyo nan. Bata yi musu bata juyo, suka yi facing ɗin juna. Ya ɗauke ido a kanta ya ja aji kamar ba da mutum yake magana ba. Duk ta bi ta tsargu. Can kuma ya gama shaƙa ya ce, to ke an ce kina so na? Ke ma kuma kina faɗa da bakinki. Sannan su ma suna faɗa wai kina so na. To amma ina so ɗin yake ana? Wani irin so kike ikirari da shi kina yi min? Kamar yaya? Ta buƙata cikin rashin fahimta. Ya ƙara ɗaure fuska, saboda ni dai na san in kana son mutum to babban burinka shine ka haɗa jini da shi. Ni da na aure ki ba na son ki, ban kyamaci haɗa jini da ke ba, sai ke za ki kyamaci haɗawa da ni? Me yasa kike yi min asaran kwaikwaye na masu muhimmanci a gare ni? Kike yaudara ta kina yi min asarar su. Don haka ki tattara ki tafi wajen mama kamar yadda kike a da. Ranar da kika so sona son gaskiya har kike ganin za ki iya haihuwa da ni, sai ki dawo. Ni ba zan takura miki ba, ni ba bakon zafi ba ne, ba kuma sakare ba ne da zan zauna da wadda ba za ta haifa min sanyin idaniya ba. Ta soma kuka ta ce, don Allah ya Haidar, ka yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne, ba haka nake nufi ba. Wallahi mama duka na za ta yi, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mini, wallahi ba zan sake sha ba. Ya ce, wallahi wallahi sai kin tafi, tunda ke munafuka ce mai ha'intar mijinta. Ki tashi ki tattara kayan yanzu nan ki tafi, tun ba ki sani na yi abin da zan zo in yi da na sani ba. Kada ki sa in tashi in tsitsinka igiyar auren nan da ke tsakanina da ke gaba ɗayansa. Ta razana sosai da yadda yake maganar nasa, ta fiffincike idanunsa a limshe da tsagurar rashin son wargi, wayar idon shi a kaikaice cike da rashin mutunci kuma babu sassauci. Don haka bata kara magana ba, ta share hawayenta ta nufi ɗakinta tana kuka. Ta zauna gefen gado ta rasa yadda za ta yi. Ta ji takun shi yana tahowa, ai tuni ta zabura ta miƙe ta ɗauki mayafi ta yafa tana cewa cikin ranta, ta gara dukan mama fa da rabuwa da abin da rai da zuciya ke so. Kai, lallai kuwa littafin Amana Ta kenan kuke sauraro. Zan ɗan numfasa kasancewar ban ji daɗi ba. Ga mura da ya addabe ni, gaskiya zan huta tukunna. Littafin Amana Ta kuke sauraro tare da ni na bin Hamza. Muna nan dai, bari mu ga me zai faru. Don haka zan je hutun rabin lokaci, kana zan je shan shayin 'yan Indiya kafin nan na dawo in ci gaba. Rayuwa dai kenan. Allah ya yi na dawo. Ta ce, to Hanifa, ruwa baya tsami banza. Ta ci gaba da kuka ta ƙi yin magana. Mama ta ɗau waya ta kira shi, ta yi ta ringing ya ƙi ɗaukawa don ya san Kwanan zancen ya tattara kayan shi. Allah ya dawo daga kai Muhasin makaranta, ya kai shi airport, ya tafiyarsa. Sai da ya sauka a Lagos sannan ya fidda wayan sai wa mama text, ya sanar da ita wani aiki ne na gaggawa ya same shi a Warri, Port Harcourt, zai tafi gobe, yanzu yana Lagos, yana neman kuma albarkanta. Yana tura mata saƙon ya kashe wayarsa, bai ƙara kunna ta ba. Mama tana dubawa sosai, bayan ta gama ta dube ta sosai, ita ma ta ce, "Ki ga min gaskiya Hanifa, in har kina so mu shirya, duk yadda aka yi ke ce baki da gaskiya, domin bai taɓa tafiya ba tare da yamin sallama ba. Yanzu ma na san dan kar in yi muku sulhu ne ya yi haka." Hanifa cikin kuka ta ce, "Wallahi mama, ban san me na yi masa ba, kawai dan ya ji muna waya da Halisa wai." Sai ta ƙi ƙarisawa. Mama da ke sauraron ta ta ce, "Wai me? Wai ne munafuka ce, ina ha'intarsa? Maza kuke kulawa da ke da Halisan ko?" Ta zaro ido, "A'a mama, ita bata san ma komai ba, kawai magani nake sha." "Maganin me kuma?" "Maganin family planning nake sha mama." Ai kuwa bata ƙarisa ba ta ji saukan marirrika biyu lafiyayyu duka a kuncin da na gefen dama, mari guda biyu. "Mutuntan da zaki min kenan Hanifa? Haihuwar da Allah ya karanta mini, ina neman da ruwa a jallo ban samu ba. Duk burina na son samun ‘ya'ya na ɗora shi akan kuke da shi. Muka yi ruwa muka yi tsaki, muka baki abin da kike so, bayan shi ba so yake yi ba. Ba da sonsa ba, muna gani muka tirsasa shi mana biyayya ya zauna da ke lafiya, ba mu taɓa jin kanku ba, amma abin da zaki saka min da shi kenan. To ni ma babu ruwana da ke, ki je ki ji da bikonki, kuma ba abin da zai sa in masa magana, tunda ke kin ce boko kika zaɓa, ki je ki ji da shi. Amma fa kada ki ga laifina, ranar da ya kawo min wacce yake so zai ƙara aure, to fa zan ba shi amincewa ta." Hankalin Hanifa in yayi dubu to ya tashi, ta tsorata ƙwarai, ta razana da maganar. Ita bata ɗauki abin da zafi yadda suka ɗauke shi ba, hasali ma sun yi mata mummunar fahimta ne, ya za a yi ta ce ba ta son haɗa zuri'a da su? Ita dai tana ganin kawai lokaci bai yi ba ne. Ita da take School of Law ba ta fara komai ba ma, ga kuma hujjojinta suna nan a bayyane, amma su kuma sun fassara ta yadda ba haka ba. Amma ita dai tunanin ƙarancin haihuwar da Allah ya jarrabe su da ita da suka danganta da shi da ita shine abin da ya fi damunta. Ta dinga baiwa mama haƙuri kamar ranta zai fita ba tare da ta saurare ta ba. Ita kuma ba tare da ta daina ba ta haƙuri ba, har ma da alƙawari duk ranar da suka ƙara kama ta da wani laifi makamancin wannan, to ta yadda da duk hukuncin da suka mata. Mama na son Hanifa sosai, dole sai da ta haƙura ta koma tunanin yadda za su shawo kan shi. Dan shi bai iya fushi ba, da wuya ya yi fushi, amma fa in ya yi fushi to fa baya sauka da wuri da kyau. Gashi ya ce baya Lagos balle su bi shi waya, kuma tun suna kira har sun gaji da kira sun daina. Kullum abu ɗaya, shegiyar kwamfutar nan da take gaya musu, wannan shegiyar matan da take gaya musu a rufe take. Dole har ma suka haƙura da kiran, suka saka wa sarautar Allah ido. Mama ta san duk ranar da zai huce to zai zo ne kawai ko don Muhasin. Ana nan a sashin mama ta zauna, ta ƙi komawa gidanta, a ɗakin mama take. Sai dai sam mama ba ta jin daɗin mu'amalar da Hanifa ke yi da Muhasin. Ta tsani yarinyar nan kamar mutuwarta. Abu kaɗan za ta yi mata ta gwale ta, ko ta daka mata tsawa, ko kuma ta cika hantararta. Ta mai da ita kamar 'yar aikinta. In har tana nan a gida to duk hidimarta ta ɗora mata, har da wani abubuwa da wankin ƙananan abubuwanta inda waɗanda take amfani da su, amma ba ta ko godiya, balle kuma idan mama ba ta gida ta dinga surfa mata zagi kenan da bala'i, wai tsintacciyar mage mai neman fin 'yan gida. Ita kuma Muhasin ɗin mugun tsoronta take ji, ko muryarta ta ji firgita take, balle idan ta kwala mata kira, "Ke Don ko sunanta ba ta kira, don haushin sunan take ji saboda daɗinsa. Haka suka zauna har tsawon watanni 3. Ranar wata Asabar, Mama da Hanifa ba sa nan, sun je Darazo dubo inna mahaifiyar Hanifa. An yi mata operation, an ciro mata 'ya'ya biyu, duk babu rai. Ita kuma Muhasin tana gida saboda tana da lesson ƙarfe 4 da Malam Usaini, kuma suna su ma ɗin ba kwana za su yi ba, don haka ita da Asabe ne kawai a gida. Ita tana toilet tana wankin kayan barci da sauransu da wadda Hanifa ta bata, ita kuma Asabe tana kicin tana girka musu abin da za su ci. Tana sanye da doguwar rigar ta irin na Larabawa, ta sha aiki waɗanda yake kawo mata duk sanda ya je umura. Kalar ta kala ce mai kyau, kalar kofi ne. Kanta rufe da kallabin rigar wadda ya bayyana jelinan kitsanta ga suna a kwance tsibi-tsibi, wadda ta yi mata za su iya kai guda wadda akalla yawansu zai iya kai 200. Ga wasu 'yan abubuwa sun fara fitowa har ana ganin tudunsu ta cikin riga. Asabe ta shigo tana kiranta ta ce, "Baƙo kika yi ne yanzu nan?" Cikin mamaki ta ce, "Ni ɗin kuwa?" Ta rufe mata ido ta ce, "Kawo goron albishir in faɗa miki. Me kike so in baki a matsayin goron idan har albishir ɗin naki mai daɗi ne?" Ta ce, "To mu je, kuma kada ki buɗe idonki har sai na ce ki buɗe." Ta ce to. Suka taho asalin babban falon gidan. Ai tun da ta buɗe ido ta shaƙi, tun bata buɗe ido ba ta shaƙi numfashi kamsin turarensa wadda ya cakuɗe duk falon ɗin. Wannan wani kamshi ne da bata taɓa jinsa a jikin wani ɗan adam ba face mutum ɗaya. Asabe ta buɗe mata ido ta tafi da gudu za ta rungume shi. Ko mai ta tuna kuma sai ta tsaya kawai gabansa, ta sarƙe hannuwanta a baya tana dariya da fararen haƙoranta kamar ƙanƙara. Yana miƙe cikin tirikwata, kai kai kai, amin aimin afuwa. Yana miƙe cikin tirisita sanye cikin wani lallausan yadi ruwan toka, yana laushi da kyau. Cikin masifar shiga da ya yi, ba ƙaramin kyau ya yi ba. Ya ɗaga fararen idanunsa masu kyau da sheƙi ya dube ta kamar ya rungume ta sakamakon daɗewar da ya bai ganta ba. Maimakon hakan sai ya janye kafafun shi ta zauna gefensa. "Yana mai yasa ka tafi ka bar mu har wata 3? Kullum sai na tambayi mama yaushe za ka zo." "To me mama ta ce miki?" "Cewa ta sai ka gama fushi za ka zo." Ya yi murmushi mai sauti. Wa ya ce da ita fushi nake? Ni ko me zai sani fushi a duniyan nan bayan albarkar da take sa mini kullum? Na yi tafiya ne kawai akan aikinmu. To ina ka je? Na je Wari. Ina ne hakan kuma? Niger Delta. Musulmai ne? A'a, Inyamurai ne. Ta jinjina kai. Allah ya sa kai ma ba za ka koma can ba. Murmushi ya sake yi. Zan koma mana. Da da nake cewa in za ka koma za mu tafi tare. To na fasa. Sai a haɓa ina ai sai mun tafi tare. Ba za ni ba ni kam. Saboda me? Saboda ni ina tsanan Inyamurai. A garinmu ma akwai wata Inyamura yare, ba na cin abinci da ita sai dai Amina. To mu bar wannan chapter. Ya batun karatu, ya makaranta, me yasa baki bi su Darazo ba? Makaranta an yi hutu, in an koma za mu fara common entrance. Abin da yasa kuma ban bi su mama ba, ta ce in zauna kada Malam Usaini ya zo bana nan. Yanzu zan ba shi haddar Suratul Tagabun. Shi kansa bai san irin kallon da yake mata ba, ji yake yi kamar ya janye ta ya ɗora ta akan jikinsa. Ta ji irin bugun da zuciyarsa take a kowace daƙiƙa da kuma duk lokacin da suke tare. Dauriya kawai ya sa ya yi ba don yana so ba, ita ma haka ta yi haƙuri. Ya ce, "To gara da kika tuna min da zancen common interest nan, dan ma na fara nema miki form a federal school, don makarantar kwana zan kai ki ta 'yan mata don ki koyi gwagwarmaya a rayuwanki, ko ba kya so ne?" Body kuma yana Ta tambaye shi cikin dariya. "Wallahi ina so ka kai ni boarding, na dinga kwana, na gogu da kaina, na sha gwagwarmayar rayuwa. Nan kaga mama ba ta bari na in yi wasu abubuwa, sai ta ce wai in bari, sai dai ta ba wa ɗan lami ko kuma mai wanki kaya ma haka za ta ba za ta bari ba. Ni kuma na fi so na dinga yi da kaina. Dan Allah, ba da koyo ake iyawa ba?" Ya nisa cikin kallonta yana hasashe masu yawa. Tana kama da wata fiska da ya sani a rayuwarsa, musamman dogon hancinta nan da idanuwanta ƙanana masu maiko da ɗan ƙaramin bakinta tamkar cokali ba zai iya shiga ciki duka ba. Ba wannan ne kaɗai abin da take ɗaukar hankalin shi da shi ba, sai gashin idonta mai tsayi da gashin giranta mai taushi baƙi ƙirin kuma siriri ne. Gefen idanuwanta nan duk saje mai fallasa cewa akwai fin haka cikin sumar kanta. Tana ta zuba masa surutu, ta ga bai kula da ita ba, kallonta kawai yake, bata san ko jinta ma baya yi ba shi. Sai kuma ta ji duk kunya ya kama ta da surutun da take. Ba wai halinta ne surutu ba, hasali ma in ba da shi ba babu wadda take iya buɗan baki ta doguwar magana sai da shi. Ta saba da shi sosai saboda yadda shi ma yake sakin jikin shi ga ita. Ya ji damuwarta da shirmenta, ya biya mata duk su yi ta yi. Amma ko mama ba su fiye doguwar hira da ita ba, amma idan shi ne sai ta saki jiki kamar aminiyarta take magana da ita. Ta kai tafukan hannunta ta rufe fuskanta cikin dariya da jin nauyi. Sannan me ya san cewa he is lost. Ya tafi cikin tunani, ya yi saurin ɗauke idanun shi akan ta, ya ce, "Dan samo min samosa da Maltina ɗanci." Ta miƙe ta nufi kicin da gudun tare tana tuntuɓe ta, ta zubo masa samosa da kek, ta dawo da dambun nama wadda mama ta ba ta rabonta ta ajiye saboda cimar Daddy ne. Ta ɗauko gwangwamin Maltina da lemun shi ma ta haɗo masa da 'yan kayan shaye-shaye, ta shiryo a ƙaramin faranti ta kawo masa. Ta je center table ɗan ƙarami ta ɗora, ta ajiye masa komai a gabansa. Yana ci suna hiran karatunta har aka kira sallan azahar, ya fita masallaci. Daddy da ke leƙe a gidansu a lokacin, shi kuma Daddy ya dawo, bai wani tsauma ba ma ya yi alwala ya fita masallaci. Tare suka shigo gida da Daddy bayan an idar da sallah. Shi ma Daddy ba mazaunin gida ba ne tun sanda ya soma harkar cinikayyar fata da ƙasar Italiya. Kullum yana hanyar Italiya ko kuma yana hanyar Thailand shigo da takalman fata da jakunkunan nan na fata ƙerar waɗancan ƙasa da kuma buberi, suna raba wa manyan mutane na cikin garin Gombe da wajenta, kuma suna samu sosai a harkar. Sun samu buɗi da nasara ta ko'ina fiye da cinikin tobacco, don shi Daddy yanzu har baya son sunan tobacco da ya bi shi nan ma, don babu yadda zai yi ne kawai. Kamin su su shigo, tuni Asabe ta shirya musu komai a tebur. Shi Daddy teburin shi suka nufa suna cin abinci. Daddy ya kira mama, ta haɗa shi da innani suka gaisa, ya mata ta'aziyya da kuma sannu da jiki. Haka shi ma ta ce ga su nan yanzu za su taho, zuwa ƙarfe 5 ma za su iso. Suna nan a falo suna ta hira shi da Daddy, hiransu na yaushe ga mota uba da ɗa da yake matuƙar so. Wajen la'asar suna shirin miƙewa don tafiyar masallaci, Muhassin ta fito daga ɗakinta da hijabinta har ƙasa, tana rungume da alƙur'aninta. Ta zube ƙasa ta gaida Daddy, don ita har ta mance rabonta da ta gan shi a gidan ma. Ya ce, "Malama Muhassin, hadda za a yi ne?" Ta ce, "Eh Daddy." In ce dai ko kin yi sallar la'asar kuma kin ci abinci? "Na yi sallah amma ina azumi, Daddy." "To idan aka sha ruwa a yi mana addu'a, a yi wa Umma, Allah ya bayyanar mana da ita." A sanye ta amsa da amin. "Insha Allahu za a yi. To maza ki wuce ki tafi, ya kar ya yi ta jiranki." Ta wuce ta tafi da saurinta. Aliyu na jin su bai sanya musu baki ba, illa jin daɗin hakan da ya a zuciyarsa da alfahari da iyayen da Allah ya bashi yake, waɗanda duk abin da ya kawo musu suna so, za su nuna sun fi shi son abin in har Allah bai haramta son abin ba, kuma har ba zai zama musu illa ba. 5 daidai ɗan Lami ya yi hon, mai gadi ya buɗe gate, su mama suka shigo. Muhasin da malaminta Malam Usaini suna nan a zaune a harabar gidan cikin rumfar adana motoci, yana biya mata sura ta gaba don ta kawo haddarta ta jiya. Dukkansu suka yi wa mama sannu da zuwa, ta amsa cikin far'a. Hanifa kan ko kallon su ma bata yi ba, ta yi wucewarta ta shige cikin gida tana yaɓe baki sai ka ce wani abin nan. Haranta tana cewa, "Kai, wannan yarinya jaraba ce wallahi, kai ta zame min ƙarfin ƙafa ne. To insha Allahu sai ta bar gidan nan, dan ban ga zaman me take yi ba, ga shegen kyau ga kilbasa kamar renon karuwai." Wani ɓangare na zuciyar ta ce, "To wa ya sani ma ko uwar ta karuwa ce ta yi cikinta a shege ta gudu ta yar." Aliyu kuma ya kwaso musu. Ta yi tsaki, ta riga mama shigewa gida. Nan ta yi turus ganin wadda yake kwance cikin kujerun falo yana waya. Wani sanyi da ta ji a zuciyarta, ta ƙarisa da gudu ta rungume shi. Gaba ɗaya ta manta ma da sun samu saɓani. Ta azabci ƙwarai da horon da ya mata na rashin gani da kuma jinta a gare shi na kwanaki 90, sai kuma ta soma kuka tana ba shi haƙuri. Mama ta shigo ta same su haka, sai ta yi saurin ɗauke kanta ta shige ciki. Ita, "Baki da kunya ko? To ɗaga ni." Bata ɗaga shi ba sai ta ƙara shigewa jikinsa ta yi kuka da ba kaɗan ba. Ya daddage ture ta ya miƙe, duk ta yi masa squeezing da kayan jikin shi, ya yi ƙofa ya ce, "Shashashar banza." Ya bi bayan mama. Mama tana kishingiɗe tana huta a gadonta don a gajiye take da zaman mota. Ya zauna a wurin madubinta suka gaisa. Ta ce, "Ka kyauta kenan da abin da kai?" Ya ce, "Mene kuma mama?" Ta ce, "Ban sani ba, ka tambayi kanka." Ya ce, "Wai dan na rufe waya na ne mama?" "Ni fa ba dan ke na rufe waya ba, wannan shashashar ce ba na so ta dame ni." Ta dunkule hannu ta ce, "Ungona ka." Ta yi mishi daƙuwa ta ce, "Ban haifi shashasha ba kuma ba zan taɓa haifa ba da yardan Allah. Shekarunta da iliminta ta wuce a kira ta shashasha." Eh to, ka sani tun da wuri, don ba shashasha ba ce, alƙali ce. Kuma ba a shashen alƙali, ba a shashashen alƙali. Ya yi dariya ce, "To mama, saboda yarki ta zama alƙaliya shine ba za ta yi kuskure ba? To kuwa ta yi kuskure sai an nuna laifinta. Wace ce ita? Tunanin me kike a kanta? She is uwaka da ubanka na ce." In ji mama kenan. Ko ka san hukuncin mijin da ya ƙaurace wa matarsa tsawon watanni 3 ba tare da wani dalili ba? An gaya maka aure abin wasa ne? Ce, "To ai ni mama ina da dalili na da hujjata. Ina so fa ta fahimci muhimmancin laifin da ta yi ne. Har yanzu kuma ban haƙura ba, don haka za ta ci gaba da zama ne a nan ɗakinki har sai ranar da ta canza ƙudurinta daga munafurtata da take wai a ce ana son ka alhali ƙarya ne. Duk na ji kuma ban tambayi ba asi ba. Ta gaya min komai, na mata faɗa har da dukanta ne, saboda haka kai haƙuri, ta gane kuskurenta, ta kuma rantse min ba za ta ƙara ba." Ta buɗe baki ta yi kiranta da Hanifa. Hanifa ta shigo tana raɓewa bayan ƙofa kamar ɓera ya ji kukan mage. Duk sai ta ba wa mama dariya, shi kuwa ya ƙara ɗaure fuska. "Zo ki bashi haƙuri." Ta zube gaban shi, idanunta ciki gwal da ƙwalla da kuma ƙwallar so, ta ce, "Dan Allah ya Aliyu, ka yi haƙuri." Ji yayi kamar ya rungume ta, to amma a gaban mama ne. Yau ne ya taɓa ganin wani irin yanayi. Duk gayunta yau ta sauke shi, ta yi kataɓus. Ina ruwan zuciya da abin da take so. Miƙewa ya ba tare da ya ce komai ba, amma fuskarsa ta nuna sassauci. Mama ta ce, "Haɗa kayan ki ku tafi. Allah ya muku albarka, ya ba ku ‘ya'ya masu biyayya a gare ku kamar yadda kuka yi mana. Ku dinga haƙuri da juna, in ba haka ba ba za a ci ribar zaman tare ba. Shi aure gaba ɗayan shi haƙuri ne jigon shi da kuma yin afuwa ga juna. In ba haka ba ba za a je ko ina ba. Kun fahimce ni?" Ta ce eh. A fice, ita kuma ta soma haɗa shirginta tana shirin shigewa ɗakinta.
Wanka ta yi, ta zuba baƙaƙen night kayan baccinta, wasu riga da wando masu taushi, aka bi ko ina da sanyayyen turare cool water, aka nufi turakar mai gida. Zaune yake akan kujera da ɗan ƙaramin teburin shi a gabansa yana shan kofi. Daga shi sai gajeren wando wadda ya kama jikin shi. Gashin nan nashi kuwa yana kwance bisa ƙirjinsa, baki mai sheƙi kamar yana musu shampo. Ta kwanto a bayan shi, ta sa bakinta a nashi tana kissing ɗinsa a yunwace saboda yunwa da kishinsa da ta ji. Kofin hannun shi ya suɓuce ya faɗi, ta zube a cinyoyinsa. Ya miƙe a fusace kamar zai dake ta. Ta yi maza ta rungume shi, ta toshe masa baki da nata, ta shiga zuba mishi hot kiss lafiyayyu a wuyansa ne, bakinsa, ko ta ina. Wata 3 fa, ba kwana 3 ba, ga cikakken namijin da baya zina kuma baya neman mata. Tuni ta samo kanshi. Ina faɗa sai ya koma mai ban mamaki, domin sambatu ya so mai ya rungume matar shi suka dinga barjewa junansu ƙuruciya. Shi dai a kan kansa bai san inda Lagos yake ba ma, bare kuma wani. Amma makirar lauyan nan ta sani, shi yasa take saurin rinjayarsa. A ranar Lahadi zai koma Lagos. Mama ta ce ita bata yadda ba yana tafiya haka, ya sa matar shi a gaba su tafi tare kawai, hankalinta zai fi kwanciya. Duk wani gyaran gida da dai sauransu yau ya ki karewa, a yi shi kawai. Ina, ba zai yiwu ta koma kawai su tafi tare. Murna a wajen Hanifa kamar ta goya mama, ta ce, "Kinga, kinga kuma mama, a can zan fara law school ɗina. Daddy ma ya ce tare za mu tafi." Dole ya sayi tikiti tare da ita. Mama ta haɗa mata kayan jirgi sosai suka tafi. Su Muhasin ana tsaka da jarabawar fita daga firamare, don haka zama bai ganta ba, ita da sabon malaminta Hamisu. Tabɗi. Shi ma Hamisun yana nan wani ɓukeke da shi, ɗan bautar ƙasa ne daga Katsina, don Kayode tuni ya gama ya koma garinsu Abeokuta. San ba ta jin wuyar jarabawar saboda Hamisu har ya fi Mr. Kayode iya lesson, don shi Bahaushe ne, yana fassara mata komai da komai cikin harshen Hausa. Suka yi jarabawar su lafiya suka gama, sai jiran sakamako. Shi kuma Malam Hussein ya ci gaba da bata karatun addini sosai, Alkur'ani, cikin jiran zaman fitowar jarabawa. Saura sau biyu ma yake zuwa mata, da safe da yamma, don har albashi mama sai da ta sa Daddy yake kara masa, don mutanen Iko yau watannin su 3 ba a ga ƙeyar su ba, sai dai kusan kullum suna waya. Kuma mama tana kiran Muhasin ta ba ta waya su yi ta hira da yayan nata, tana ba shi labari na jarabawarsu da irin yadda ta tsarge kanta da kyautar kwamfuta da yara da Uncle Hamisu ya bata saboda ƙwazonta, in ji shi. Ya ce, "To me kike so a kawo miki, kuma me kike so a sa miki a cikin kwamfutar?" Nan da nan ta ce da shi akwai games da yawa, akwai cartoons, akwai national anthem, akwai dictionary da abubuwa da yawa. Ya ce, "Kai, to Allah ya saka wa Malam Hamisu da alheri, har babur zan saya masa insha Allahu." Ba su zo gida ba sai azumin Ramadan ya kama suka tattaro suka taho. Ranar kuma sun yi waya sun sanar da mama tahowarsu. Da haka yau mama buɗe baki ma na musamman ta shirya musu a gidan. Tun ƙarfe 2 na rana suka fara aiki da duka zuwa 3. Mama Asabe da Muhasin ba su kammala ba sai ƙarfe 5:30 na yamma. Muhasin ta yi wanka ta shirya cikin wani Pakistan riga da wando da mayafinsu 'yan ƙasar Indiya kalar deep orange. Ta sha ƙunshi da kuma alawa, ga ƙamshi da yake tashi, ga kuma danshi a 'yan yatsunta, ga kitso yari-yari, don mama ma bata taɓa barinta ta sa wani abu a kanta ba, sai dai a yi mata kitso. Ta yi kyau kamar ba 'yar Najeriya ba, tamkar 'yar Indiya ta gaske. Tana yanayi da Priyanka Chopra sosai, musamman idan ta yi dariya daga gefen kumatunta nan lotsa wanda suke ciki sosai. Sai ka ga kamar ka sace ta ka gudu da ita don kyau. Ƙarfe 6:30 ɗan Lami ya shigo da jakunkunansu sun iso kenan. Da gudu Muhasin ta yi waje tana yi musu sannu da zuwa. Wata harara da Hanifa ta jefa mata sai ta kashe mata gwiwarta, amma bata fasa karɓar jakan kwamfutan da ke hannun ya Aliyu ba. Binta yake da kallo cikin mamaki, yarinya kamar kazar agirik, kamar ana janta saboda tsayi, ta cika sosai a watanni 4 da ya kwashe bai ganta ba. Ga kyau kamar sai ka wanke hannu kafin ka taɓa ta. Murya mai zaƙi kamar mazakwaila. Ya kama hannunta ya riƙe gam cikin nasa ya ce, "Kin fara girma, Muhasin." Ta yi dariya ta ce, "Wallahi kai ma ka ƙara tsawo." Suka shigo falon mama suna dariya abin su kai da ganin su kasan yau suna cikin farin ciki. Ita ma mama bakinta har kunne. Tana tsaye tana kallon ƙofar da Aliyu zai shigo, wataƙila ma dan ya girma. Ba dan haka ba da yau sai ta goya shi. Bai zauna ba, a gurguje suka gaisa ya nufi masallaci don Daɗi ya je umra tun farkon azumi. Haka yake yi duk shekara, yakan shiga halwa. Ita ko Hanifa ɗakin mama ta yi ta kwanta don wai ba ta da lafiya. Sai da aka idar da sallah sannan ya shigo, aka haɗu gaba ɗaya aka dinga a dining ɗin aka buɗe baki da kuma girkin mama da suka yi misin har yana zuba santi. Don girkin Hanifa sunansa dai girki ne, kuma a cikar a mutu ne. Abin da ta ƙware a kai shine dafa indomi da soya kwai, amma ko dankalin turawa ko dankali ɗanye ta soya shi ya soyu to ba zai haɗu ba. Nan yake ba wa mama labari, ta ce, "Ni ai ba ni da laifi, ba ni da laifi. Allah ya gani ba yadda ban yi da Hanifa ba akan ta dinga bina kicin, amma sai ta ƙi, ta ce wai karatu za ta yi. To ka ji dai kamar ita tafi kowa son boko a duniya. Don haka ina ganin zan ba ku Asabe ku tafi da ita, babu girkin da ba za ta muku ba na gargajiya da na zamani. In kuma ba kwa so sai ku ɗauki koko wadda ya samu training a makarantar girke-girke." Ya ce, "Ba zan raba ki da Asabe ba mama, tun da dai na tare na taso na ganku, tana miki komai saboda Allah da zuciyarta ɗaya, kuma tana son Muhasin, ita ma Muhasin tana son ta ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, amma baka ce ba ka ce boarding school zan je ba? Ku tafi kawai, sai mama ta nemi wata. In na zo hutu na dinga taya ta kamar yadda nake taya ta. Ko mama?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, haka ne Muhasin, su je kawai. Ya dinga zama da yunwa ko kuma ya je gidan abinci, kai ana cin kuɗinsa a banza bai yi ba." Sai ya murmushi ya ce, "To zan yi tunani kafin mu koma, dan mu muna nan ana har bayan sallah." Tunda suka zo Hanifa ba lafiya, har rasuwa take yi da kelayawa yawwa akan kafet ɗin mama. Muhasin na aikin gogewa da fesa room fresh. Daga baya kuma kafet ɗin ma sai da ta ɓata shi gaba ɗaya saboda ƙarni, har ruwa aka kwara a wanke wurin, amma ina an mata ƙarin ruwa leda biyu. Ita ma mama take tambayarsa, "Kun je asibiti ma kuwa akan wannan harasuwa da take?" Ya langwabe ka ya ce, "Oho mata, ba yadda ban yi da ita ba mu je, ta ki amincewa, wai ba ta so su mata allura." Mama ta ce, "Ka ji shirme, da Allah tashi yanzu mu kai ta." Ta shiga ɗaki ta same ta tana kwance tana faman tsintar da yau cikin abin da aka ajiye mata. "Tashi maza ki shirya mu tafi." Ta ce, "Ina za mu mama?" Ta ce, "Inda kika aike ni." Ta yi shiru, ta miƙe ta sa after dress ɗinta ta bi bayan mama domin ta san ba wasa. Gwajin fitsari na farko da aka yi mata shi ya nuna tana da shigar ƙaramin ciki na wata 2. Mama ta hau hamdala tana gode wa Allah. Ita kuma Hanifa fuskanta ba yabo ba fallasa ba farin ciki a kai. Dan ta sanya wa ranta cewar da ta haihu, da zaran ta haihu jikinta zai canza, dan guntun son da Aliyu yake mata zai fara ja baya. Don haka ta ƙudurce a ranta cewa ko ta haihu ba za ta yi shayarwa ba, kada mamanta su rankwafa, don su kaɗai ne abin da Aliyu yake so a jikinta. A yau mama sai da ta karɓi goron albishir a wajen Daɗi. Shi kam Aliyu ya yi hamdala ne a ransa kawai, amma bai nuna mata wani ɗoki da yake ba, sai dai fa yana farin ciki. Daɗi kansa ya buga wa goggo ya fesa mata labarin mai daɗi. Ai kuwa ta ce, "Tab, ai dole ma a zo a duba Hanifa."
Mama kuwa ta gaya wa Innani, ita ma ta fesa wa mutanen Darazau. Washe gari ɗan Lami ya je Koma ya ɗauko Goggo, suka haɗu da ita da mama, aka yi ta jinyar mai ciki ana ririta ta. Ko don wannan Hanifa ta yi sangartar ta, ta yi kuma sarandan barin cikin nan ta haifa musu, kada ta karya musu zuciya. Amma fa daga shi babu ƙari, don zuwa za ta yi a ɓoye a cire mata mahaifar ma gaba ɗaya. Tunaninta kenan da kuma shirinta. Nan dai tsirfa iri-iri, su kuma da ta ce wash za su ce me ya faru, tana ce wash me yake damun. Ta mai da Muhasin yar aikinta, daga ta yi mata dan malele sai ta yi mata dankalin Hausa ta ci kamar yaya, sai ka ce wadda Allah ya aiko ta. Ba ta da abinci sai dankalin Hausa, kuma Asabe ba ta iya ba, sai na Muhasin take so. Haka dai suke biye mata suna taya ta hira. Satin su 2 da zuwa jarabawar su Muhasin ta fito ta ci makarantar 'yan mata da take gwamnatin tarayya da ke Bajoga a Gombe, FGGC Bajoga. Su ne set na farko ɗaliban da aka ɗiba a sabuwar shekarar da za a ɗauka. Za su fara karatu bayan sallah da sati ɗaya. Mama duk ta damu, ita dai ba ta so a bar ta a gida ita ɗaya. Ta ce a maida ta makarantar je ka da kawai, amma Muhasin ta fi son makarantar kwana. Ita mama kamar yadda 'ya'yanta suke haka take so. Dole ne ta sakar musu don sirrin jaye ta. Tun ana saura kwana 10 mama ta so mai mata shirin tafiya. Naira ta sha kashi a wajen sayayyar Muhasin, don su mantawa suke cewa ba su suka haifi yarinyar nan ba ma. Rayuwa kenan. ₦50,000 Aliyu ya ba ma mama ta haɗa mata gudumawar ta yi mata sayayyar ta ta 'yan mata. Muhasin gigi cewa ta yi sanda mama ke nuna mata kayan. Gashi sun hana ta mata yi musu godiya, amma sai da ta yi godiya har da kuka. Ranar sallah sun yi hotuna duk gidan. An yi girke-girke na alfarma. Al'adan Daɗi ce duk sallah sai ya gayyato abokansa da ma'aikatansa na abokan kasuwanci sun ci abincin sallah tare. Don haka yau ma kamar kullum duk sun zo sun cika falon baki. Aka shiga fiddo da abincin baki kala-kala, iri-iri, na gargajiya da na zamani da na sha kala-kala. Mutum ɗaya ne wadda bai zo ba cikin waɗanda aka gayyata, wato Dr. Umar Santrakin Dukku. Duk Daɗi ya biya damu, amma ba zai gane hakan ba, za ka gane hakan a fuskarsa ba. Bai iso ba sai da aka gama walimar, amma ya yi waya ya shaida wa Daɗi cewa tayar motar su ce ta yi faci ta fashe musu a hanya. Allah ya taƙaita babu abin da ya same su. Sai da aka canza tayar sannan suka ƙari so. Don haka sanda suka yi so duk jama'a sun tafi, daga shi sai Daɗi a babban falo. Baki sun so mai hira yaushe gamo irin ta shaƙiƙan abokai. Kamin su gangaro kan rayuwar Dr. Umar, inda yake gaya wa Daɗi har yanzu bai ƙara aure ba tun bayan rasuwar mai ɗakinsa Hafsatu, shi yanzu tsohuwar matar shi ta lalle da suka rabu yake nema ruwa a jallo. Har ya sa an yi cigiyarta a gidan rediyo da talabijin na Gombe da kuma Bauchi, don ya tabbatar alhakinta ne ke wulaƙanta shi da kuma abin da ke cikinta wadda Allah ya hukunta shine kaɗai rabon haihuwarsa. Gashi a yau ya manyanta, babu ɗa ba jika balle magaji. Daɗi ya jinjina kai ce, sau da yawa ku 'yan boko kuna da wata aƙida ta raina zaɓin iyaye, don kuna ganin kun fi su sanin abin da mai fi dacewa da ku, kun fi su sanin abin da yake mai kyau a gare ku. Alhali iyaye ba za su taɓa yin wani abin da zai cutar da ɗansu ba. Me yasa 'ya'ya ba za su kasance masu son zaɓin iyayensu ba? Me yasa 'ya'ya ba za su yi wa iyayensu biyayya ba? Me yasa 'ya'ya ba za su amince da zaɓin da iyaye suke musu bayan alheri ne a gare su? Tun a lokacin na gaya maka, ko za ka ƙara aure kar ka bar Halima, ka tausaya mata, ka zauna da ita ko don albarkacin maraicinta, amma ka yi kunnen uwar shegu da ni, don ni ma ka ɗauke ni ɗan ƙauye jahili wadda bai san komai ba. To yau wace riba ka ce, kuma da me ka burge da auren yar boko da kai? Kai baka yi zaman jin daɗi da ita ba, kai baka faranta ma iyayenka ba har Allah ya amshi ranta, kai baka aihu da ita ba, kuɗin da kake samu ba su amfane ka ba, ba su amfani komai naka ba, tunda babu waɗanda ake nema domin su, sai dai kai ta tarawa, tunda babu uwa ba iyali, ƙarshen ta ma ka mutu komai ya zama na baitul mali.
Don haka ina shawartar ka da ka nemo Halima, ka bi ba'asin su, ka bi ba'asin cikin da ta zo da shi kake ce ba a gidanka ta samu ba, baka sani ba wataƙila kwanka kenan a duniya. In ba haka ba, wallahi wallahi Umar, haƙƙinta ba zai taɓa barinka ka zauna lafiya ba. Dr. Umar ya sa hankicif yana share hawayen da suka zazzafo masa, ya yi shiru domin ya yi matuƙar nadama a yau ɗin nan, har gobe ma yana yi kuma. Ga matsayi, ga ilimi, ga mulki, ga siyasa, amma ya kasa gano inda Halima ta shiga da tsohon cikinta. Ko me ta haifa, Allah ne kaɗai ya sani. Ka sa ni cikin addu'a to bako. Ina cikin wata jarabawar da Ubangiji ya mini iri-iri, na ga aya a kaina. Ni na daki mace da tsohon ciki, na kore ta, na dake ta, na sake ta, na wulaƙanta ta har saki uku. Wadda na so ta haifa mini abin da ke cikinta, Allah bai nufa ba. Mahaifina har yau yana fushi da ni saboda Halima. Har yau baya karɓan gaisuwa na, baya kulawa da ni. Mahaifiyata ce kaɗai ta saurare ni da ƙyar kuma ta yafe mini. Akwai wani maƙwabcinmu Malam Tanko, wadda shi ne ya ɗauke ta lokacin da na wulaƙanta ta. Na nemi afuwarsa, na kuma tambaye shi akan inda ya tafi, ya ce wallahi bai sani ba. Dan kawai ta fiki idonsu ne ta gudu kada su kawo wa iyayena abin da ta haifa, amma ya ce ya mace ce ta haifa. Yanzu ban san ya zan yi ba, don wata dabara ta ta ƙare, don har kuɗi na sa masu yawa ga duk wanda ya kawo mini labarinta. Amma duk abin za yau shekara 5 kenan ina cigiyar ta kamar malam ya ci shirwa. Daɗi ya ce ba za mu fidda rai ba, Dr. Umar. Allah subhanahu wata'ala Kada ka manta Allah mai girma da buwaya ya yi bayani da dama. Kada ku fidda tsammani daga rahamata, iya kuma ce shi mai gafara ne. Allah ya ga zuciyarka, ya gane ka gane kuskuren da kai, kuma har ka yi nadama, kana son gyarawa. To kada ka fidda rai, mu ci gaba da addu'a, kada kuma mu gaza. Allah zai fidda mana da su duk inda suke a lokacin da ba mu zata ba. Har dare suna tare suna tattaunawa akan matsalolin rayuwa, Allah kaɗai ke ta da su. Bayan sun dawo daga sallar isha'i, Daɗi ya kira mama a waya, ta zo suka gaisa da Dr. Umar kuma suka ci abinci. Mama ta yi sai lullubi, ta ɗauki manyan abubuwa guda biyu, ta ce da Muhasin wadda suke aikin tare ta biyo ta da kwandon kayan marmari. Suka yi sallama, Daɗi ne ya amsa da Dr. Umar yana waya bai juyo ba, sai bayansa take gani kawai. Dogon mutum ne ba filate mai jiki kaɗan na hutu da jin daɗi, kamar ɗan shekara 40, amma a zahiri shekarunsa 52 yanzu yake nema. Muryarsa kawai ta ji yana magana da harshen Turanci, sai ta ji tsigar jikinta na tashi, ta ɗago da sauri tana kallon bayan sa. Mama ta ce, Je ki gida Muhasin, ina zuwa. Ta juya ta fita tana waiwaye, ta so ganin fuskar wannan bako mai sanyin murya ta fita da tsigar jikinta tun ba ta yi tozali da shi ba. Dr. Umar ya gama wayar shi wadda yake yi da mai girma gwamnan gobe. Kai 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 kai, amin, mai girma gwamnan Gombe. Wani kwangila da ya bashi mai tsoka da yake so in ya gama wadda ya bashi ya yi wannan. Ya juyo ya amsa gaisuwar mama, kasancewar shi mutum ne mai barkwanci da kuma tsokana, tare da cewa, Maimuna, da gaske dai kin kasa kin tsare kin hana to ba ku ɗaukar amarya. Wai menene sirrin gomba wannan ne kam? To rayuwa kenan. Dariya kawai ta ɗanyi kaɗan ta ce, sirrin kake so ka sani Dr. Umar? To ka tambayi abokinka mana. Ni ba zan sani ba, amma shi na san zai sani. Ya juya ga Daɗi, to kai ɗan uwa kaji me ya hana ka ɗaukar abubuwa? Haba da Allah, ka ɗauki sabuwa, wannan ai ta tsufa. Daɗi murmushi kawai ya ce, da Allah ka zo ka ci abinci, akwai inda za mu jefa. Mama ta yi mishi sallama ta koma ciki. Ya dubi Daɗi ya ce, wai ina Haidar ne? Har yanzu yana Lagos ɗin ne? Ya ce yana can, amma yana nan a nan sun zo hutun sallah shi da matarsa.
Ina jin ma yana size ɗinsa, bai san da zuwanka ba ne ai. Da ka gan shi. Ya ce, ai kuwa ina son in gan shi don rabona da shi tun ɗaurin aurensa. Dadi ya ɗauki waya ya kira shi, ya ce, ka zo ɗakin baƙi, ina son ganin ka. Ko minti 10 ba a yi ba sai ga Aliyu ya bayyana a falon cikin sallama. Da shigowansa, kyakkyawan matashi ne mai kyau har da ba da labari. Yana sanye cikin kwalliyarsa ta sallah da farin yadi da ya garai-garai mara kauri, amma ya bayyana naira na gugar naira a jikinsa har ₦70,000. Injiniya Aliyu Surat wannan kenan. Dr. Umar ya miƙe tsaye ya tarbo shi, rungume shi, suka zauna a kujera. Bai yadda da Aliyu ya tsugunna masa ba. Ya ce, ya aiki, ya kuma iyali? Aliyu ya ce, alhamdulillahi abba. To Allah ya kyauta, haka ake so. Babu wata matsala ko daga can wajen aikin? Ya ce, babu abba, sai dai har yanzu ban samu transfer da nake so zuwa Abuja ba. Sun ce sai bayan na halarci wani course da za a yi na shekara 3 tukunna. Har posting ɗinsu ya fito, wata mai zuwa zan tafi insha Allahu. Dr. Umar ya ce, ka je can ɗin inda suka faɗa ma, in ka dawo babu matsayin da ba za ka taka ba a wannan matakin. Ina yabawa da ƙwazonka Aliyu, Allah ya baka zuri'a ta gari. Aliyu ya murmushi ya amsa da amin, ya kuma ya sauri ya gudu kada Dadi ya ce matar shi na da ciki yasa yana jin nauyin Dr. Umar. Ai kuwa kamar ya sani, yana fita Dadi ya ce da Dr. Umar, ai na kusa samun aboki ko amarya. Hanifa tana da juna biyu. Dr. Umar ya yi hamdala ya ce, Allah ya raba lafiya, ya ba su masu albarka, ko kuma na ce ya bamu. Dadi ya amsa da amin. Daga nan suka yi sallama, Dadi ya shigo gida. Shi kuma Dr. Umar na nan a ɗakin baƙi, a nan ya kwana. Da safe bayan sun yi sallar asuba ya wuce Bauchi, ko karin kumallo ba su yi tare ba, yana sauri kada ya makara a ofis. Cikin 'yan rakiyar kai Muhasin makaranta kuwa ranar Litinin har da Hanifa, don ta ce ba za ta zauna ita kaɗai a gida ba. Aliyu ne ke jan mota da kansa, Hanifa na gaba, Mama da Muhasin da Asabe suna baya. Hira suke yi sosai har suka iso Bajoga. Sai da Aliyu baya sanya musu baki a hirar nasu, shi kaɗai ya san abin da ke damun zuciyarsa. Ko mama ta sako shi a hirar ma baya tankawa. Ita kuwa Muhasin ɗauki take yi sai fara'a take, za ta shiga cikin yara sa'o'inta ta yi rayuwa, saɓanin ita kaɗai a gida sai mama da Asabe. Suna isowa kai tsaye kuwa ofishin principal suka nufa. Duk wasu cike-ciken takardu na ɗaukar ɗalibai ya Aliyu ne ya biya kuɗin makaranta da dukkanin cajin da ake yi, aka karɓi Muhasin a matsayin ɗaya daga cikin ɗaliban FGGC Bajoga. Sai da Aliyu ya juya zai tafi ne idan Muhasin ya raina fata, ta saki hannun matron ɗin da aka haɗa ta da ita, ta tafi da gudu ta rungume shi ta baya, abinda bata taɓa yi ba. A sanye ya juyo, shi ma idanun shi sun kaɗa sun yi jawur, ya rage tsawo, shi ma ya rungume ta ba tare da ya san lokacin da ya hakan ba. Hanifa tana gefe tana kallon ikon Allah, takaici kamar ya kashe ta. Ya yi ta maza ya sake ta ya ce, "It's okay Muhasin, makaranta ce ba wani waje ba. Koyaushe kike son gani na za ki gani, mama ma za ki ganta. Ba za ta wuce wata ɗaya ba za ta zo ta ganki. Abin da nake so da ke Muhasin shine ki tsaya ki yi karatu sosai yadda duniya za ta yi alfahari da ke, banda wasa, banda ƙawayen banza. Zan yi tafiya lokaci mai tsawo zuwa ƙasar waje, ba zan dawo da wuri ba, sai dai kullum ki sanya a ranki cewa ina tare da ke, ina kallon yadda kike ba da himma wajen karatu. Maza ki je Muhasin, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi." Tana kuka sosai ta juya ta tafi, tana waiwaye tana tuntuɓe, yana ɗaga mata hannu tare da ɗaga mata gira yana murmushi da kawai ta ƙara sakin jikinta. Da ta ƙara waiwayowa sai ta ɗaga mishi hannu, ta juyo ta dubi matron ɗin da ke jiranta. Bata ƙara waiwayowa ba suka tafi. To wannan kenan fa, kada ku manta littafin Amana Ta kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza. Ni fa ba na son tafiyar nan cikin Yahudawa makiya addinin Allah da Musulmai. Wani irin course ne za ka je haka? Course ɗin arziki ne wadda sai an tura ka ƙasar Isra'ila za a yi shi?
Ba Turai ba, ba Amurka ba, kuma har na tsawon shekara 3? Ni dai ban amince ba gaskiya. Daddy kenan yake magana da gudan jininsa, ɗansa Injiniya Aliyu Suraj Kumo, wadda ke zaune a gefen Daddy bisa kafet, ya sun koyar da kai yana wasa da 'yan yatsun kafafun shi. A sanye ya ce, "Tun da baka so Daddy, na haƙura, a bar shi kawai. Dama ƙasashe biyu ne suka bani zaɓi, ko Isra'ila ko Argentina, inda nake so nan zan zaɓa." Daddy ya ɗan saki fuska ya ce, "Ko da zan ji mana, amma kai me zaka je ka Isra'ila, ƙasan maƙiyanmu, maƙiya manzanmu, maƙiya musulunci? Duk wani musulmi wanda ya yarda da Allah ɗaya ne, neman tsari yake daga sharrin su, amma baya tura kanshi cikin su. To Daddy, ka amince da Argentina kenan?" Na amince ka je Argentina ba tare da matar. Amin, amma fa tare da matar ka za ka tafi. Ya ce, "A'a Daddy, ka manta da laruran da ke damunta ne? Za ta zauna a Lagos saboda za ta fara karatunta na law school." Daddy ya ce, "Na manta kam, amma bayan sallah, bayan ta haihu za ta je can karatun ko?" A'a Daddy, ba za su jira ta ba, sai dai in ɗagawa za ta yi zuwa wani shekara mai zuwa. Daddy ya ce, "To sai dai kuwa a ɗaga, don ba zai yiwu in bar mace mai yaron ciki ta tafi wata duniya ba, wa zai kula da ita?" Aliyu ya yarfar da hannu, sai yadda ta gani. An ɗaga tafiyar Hanifa Law School sai bayan ta haihu. Za ta zauna a nan wurin mama har Allah ya sauke ta lafiya. Ranar Lahadi 15 ga watan Afrilu, Aliyu ya tashi zuwa ƙasar Argentina. Cikin rakiyar iyaye, matarsa da kakarsa, kowa ya juyo gida cike da ɗumbin kewarsa. Ga iyayen shi, mutane mutum ne da suke alfahari da haihuwarsa, ga shi dai shi ɗaya ne kul, amma ya cike musu gurbin 'ya'ya 10, ba su taɓa kuka rashin wadatar 'ya'ya ba. Yana musu biyayya tamkar ɗaya tamkar ɗaya da dubu, ya kwanta musu a rai. Ga matar shi suna tare. Miji ne abin alfahari a wurin matar shi, duk da tana da yaƙinin ba wani son ta yake yi ba, suna zaune lafiya da ita. Lallai kuwa tana masa biyayyar aure, iyaye ya yi ma iyayen shi biyayya, amma kuma bai taɓa wulaƙanta ta ba, duk da baya son ta, balle kuma ya tauye mata wani haƙƙinta. To fa, duk da yana da zafi, amma yana kwatanta adalci a rayuwarsa a cikin auratayyarsu. To fa, da tafiya ya mata faɗa, sai dai ya bi ta da ruwan sanyi, ya ladabtar da zuciyarta da ƙuruciyarta. Don haka bayan sun dawo daga rakiyar nashi ne daga airport, kowannensu sukuku yake, babu wadda ya nemi abincin dare. Kowannensu ɗakin shi kawai shiga zai kwanta, kamar za ta kashe su duka don haushi, kada goggon Komo ta ji labari. Don haka washe gari da safe ta tashi ba dalili ta mai da ita Komo gidan babu daɗi. Haka suka gama komai cikin yanayin da babu daɗi. Wannan kenan. A can ɗaya ɓangaren kuwa, Muhasin Abajoga FGGC. Rayuwar Muhasin a makaranta rayuwa ce ta zo mata da sabon sauyi ta kowane fiska. A gida komai mama ke mata, saɓanin a nan da komai ita da kanta za ta yi, kowa shi zai kula da kanshi. Muhasin jaruma ce ta fannin karatu, ba ta wasa, ga son tsafta, kullum sai ta wanke uniform ɗinta ta goge. Gadonta kullum tsaf, abin sha'awa, ba ruwanta da kowa a wannan makaranta, karatu take kawai. Mama ta san principal ɗin su, Hajiya Rahamatu, da yake yar Gombe ce, tare suka yi makarantar sakandare, don haka ita ta ba wa amanar Muhasin, tana kula da ita sosai. Kullum ka'ida ne kafin ta shiga aji sai ta je ofishin Hajiya principal ɗin, kamar yadda suke kiranta, sun gaisa, ta gaishe ta, ta tambaye ta ko tana da matsala, ta ce babu Hajiya, kuma ta ce, "To maza tafi aji Muhasin, kada malami ya riga ki shiga aji." Ranar visiting mama ta ce ta zo, Ɗanlami ya kawo ta. Sayo mata girke-girke masu daɗi, soyayyun kaji fal bokiti. Ita ko Muhasin ba ta da damuwa da rashin Kirkin Hanifa, tana son ta sosai, bata damu da ita ba. Don haka yau ma sai da ta tambayi mama ya jikin Anti Hanifa, ta ce ta ji sauƙi, tuni tana gida. Bata gaya mata cewa kin zuwa ta yi ba. Muhasin ba ta da wata takamammiyar ƙawa, sai dai tana gaisawa da 'yan ɗakinsu da 'yan ajinsu haka kawai. Shine abin da za ta yi a gaba. Ba ta kula da kowa idan ba wata hulɗa ce ta haɗa su ba. Don haka da yawan 'yan ɗakinsu suke ɗaukar ta mai girman kai. Kasancewar ta kyakkyawa kuma 'yar masu hannu da shuni, ko daga irin abincinta da kyan fatanta, hatta bargonta abin kallo ne, domin takanas mamata ta taho mata da shi daga Dubai. Duk da cewa yawancin ɗaliban duk 'ya'yan masu akwai ne da manyan 'yan boko. Kasancewar FGGC Bajoga sabuwar makaranta ce a lokacin, tana da tsari mai ban sha'awa da haziƙan malamai waɗanda duk masu digiri ne a wurin da kuma ƙwaƙwalwa akan koyarwa. Ba su yarda ɗalibai su yi magana da Hausa sam, don haka cikin lokaci ƙanƙani Muhasin ta juye da Turanci zalla. Ko gida ta zo hutu, duka rabin maganarta da Turanci ne, ko da wa take magana kuwa babu ruwanta, ko da gwaggwace. Sun yi hutun ƙarshe shekara, ta zo gida ta tarar da Anti Hanifa ta haihu kwana 3 da suka wuce. An samu baby girl mai kyau kamar ubanta. Sai dai ta yi duhun Hanifa, ga suma ya lala a kanta. Yarinya ta shiga ran Muhasin sosai, ko don kamanninta da mahaifinta ma ta ji tana daɗa santa ba kaɗan ba. Ta bi ta liƙe a ɗakin Hanifa inda take jego tana faman ɗaukan jaririya da miƙawa baƙi masu zuwa barka. Amma Hanifa haushinta take ji kamar ta shaƙe ta ta kashe ta. Duk waɗanda suke wurin sun fahimci haka. Duk sanda ƙawayenta suka zo sai ta kore ta, har wasu daga ciki suna jin haushin hakan. Haba ke kuwa, ki ƙyale ta mana dan Allah, yarinya mai son ƙanwarta haka. Sai ta yi tsaki ta ce ta fiye kankan ba da yawa ne wallahi, duk gidan nan babu wanda ya san Hanifa ba ta baiwa baby nono sai madara. Dan idan mama ko goggon koma suka sani, to fa lallai za ta ji ba daɗi, sai ta ƙara abin da ba haka ba a jikinta, kamar tana ba ta nono za ta karata a jikinta. Tuni an tutturawa angon ƙarni hoton bebi ta waya. Ranar Talata aka yi suna, bebi ta ci sunan goggon Kumo, wato Hassana, kuma goggon ita ta roƙe su da kada su rufe su kira ta da Hassananta. Amma fa mama ba ta iyawa, don haka take kiranta da Walida. Mai jego da jaririyarta sun sha gata, kayan bebi har an rasa inda za a zuba wasu tiramin atamfofi da zannuwa, kai abin ba magana. Ba daga abokan Daɗi ba, daga ƙawayen mama ma tukunna, da kuma Dr. Umar ma, daga ƙawayen mai jego, balle kuma daga mama da Daɗi, kai abin ba magana. Shi ma uban bebi fa kuɗi ya turo musu mai yawa, ya ce ai duk abin da ya dace. Bayan suna da kwana 2, Walida ta tashi rannan da daddare ta soma kuka, tun tana yi kaɗan kaɗan har ta gama tillarawa iya ƙarfinta. Hanifa ta fito daga toilet, ta ciro ta daga cikin net ɗin, sai ta ga wata kumfa tana fitowa daga bakinta. Ga madarar da ta bata, wadda ta bata, ta shiga wanka. Tun ta dawo ta sure ta da gudu zuwa ɗaki mama, da ita sai daga ita sai tawul ta iya ɗaurowa wadda ya tsaya a cinyoyinta. Mama na zaune tana lazumi, ta ga Hanifa ta shigo daga ita sai tawul, tana faman rikicewa. Ta miƙe ta ɗora ta cinyar mama tana ihu. Mama ta ce, "Saurara, subhanallahi." Ita ma a gigice ta ce da Hanifa, "Zo zo." Suka ruga maza suka nufi asibiti. Ta jefa yar a bayanta, ta goya da sauri, ta ɗauki mayafi ta yi waje. "Ɗan Lami, Ɗan Lami," ta kira shi, ya taho da gudu ya jawo mota tun bai san abin da ya faru ba. Hanifa ta fito riga daban, zani daban, mayafi daban, suka tafi. Suna tafi a hanya mama ta ji jikin yarinyar da take goya a bayanta ya sake, sannan ƙirjinta ya daina bugawa. Saboda tsoro da firgici ta sa ta cicciko ta kada ta ga abin da zai fi ƙarfinta ba tare da ta sauke ta ba. Ba za ta sauke ta ba har sai ta je hannun likita. Da sauri Ya sa abin awonsu a ƙirjin yarinya, ya kama tsintsiyar hannun yarinya a sanye ya dube su ya ce, "I'm very very sorry. She is normal." Wata ƙara da Hanifa ta saka ta sulale a nan gaban likita somammiya. Nurse biyu suka shigo suka yi kanta, aka ɗora ta gado, aka shiga ba ta taimakon gaggawa. Mama ta share hawayenta daga gefen mayafinta, ta ƙunshi gawar yarinya, ta ɗauka ta yi waje, ta samu ɗan lami a waje, ta ce, "Mu tafi." Ya karɓi abin. Ya yi salati, ya sanar da Ubangiji, ya ce, "Wayyo Ubangidana, babu rabon da zai ga abin da Allah ya bashi. Allah ya kawo wasu masu albarka, ita kuma Allah ya sa Annabi Ibrahim ya san da zuwanta." Mama ta amsa da amin. Duk dauriyar da Daɗi ya yi sai da ya hawaye. Walida ta yi kwanan kesowa gari da safe aka yi jana'izarta. Mama ta je asibiti ta taho da Hanifa ta farfado. Nan da suka soma rarrashinta saboda kuka da sambatu. "Da na sani da na baki nono, yanzu haka zuciya kika haɗiye saboda na hana ki nono, kai tona." Mama ta yi turus tana sauraron ta, ta ce, "Me kike cewa, Hanifa?" Ta rushe da kuka ta ce, "Ban taɓa bata nono ba a rayuwata tun da ta zo duniya. Mama, gashi yanzu na yi da na sanin haka, saboda me kika hana ta nono?" Ta yi shiru ba ta yi magana ba. Mama ta sake tambayar ta a fusace, na ce, "Me ta yi miki kika hana ta abincinta?" Ta share hawaye ta ce, "Tsoro nake kada nono na ya faɗi ai min kishiya." Mama ta yi ajiye mayafi ta rufe ta da duka. Duka tim tim ta ko ina ba ta sassautawa, ta soma iho. Na suka shigo da gudu suka riƙe mama suna ba ta haƙuri. "Ku bar ni in kashe wannan tsinanniyar yarinyar kafin baƙin cikin ta ya kashe ni." Ta fashe da kuka. Doctor ya shigo da kanshi yake ba wa mama haƙuri, cewa take, "Ina amfanin boko a duniya? Boko bai yi ba, boko bai da amfani, boko bai da rana, bai yi ba. In dai haka wasu shashashai yan boko suke kuma suka ɗauki boko haka, bai yi ba." Ta gaya musu abin da Hanifa ta yi, duka suka haɗa baki, "Kash, kin yi kuskure Hanifa, babu wani likita na duniya da zai baki shawaran kan kada ki shayar da ɗanki ko ‘yarki nono, wai dan kawai kada halittar ki ta sauya. Ana da sinadarai masu amfani da dama ga rayuwar mata, haka kuma nono yana da matuƙar sinadari masu amfani ga rayuwar jariri, balle sabuwar haihuwa. Shine abincin da Allah ya halitta, wadda ya halitta musu kuma ya tsaftace shi, ya zamar da shi kariya daga cututtukan da yake samun jarirai. Wannan nonon shi yake musu komai a rayuwa. Hanifa, kin yi kuskure, namiji ba ɗan goyo ba ne. Ko nonuwanki ne suka fi na kowa tsayini da tsayuwa a duniya. In ya so ƙara auren shi to sai ya ƙara, wallahi baki isa ki hana shi ba. Banda wauta irin taki ta 'ya'yan da ba su san abin da yake musu ciwo ba, ya za ki haifa? Ki haifa masa. Ai su ne darajar ki da tutiyar ki a zuciyarsa. Nan gaba kada ki sake wannan kuskure." Mama tana kuka ta ce, "Don Allah ku rabu da ita, ba ku san halinta ba ne. Ai da haihuwar ma ba ta so, ba ta so a yi ba. To kuma su ma kukan me za ki yi wa mutane yanzu? Ba haka kika so ba ai. Ki ci gaba da gayonki, ba damuwa, kuma ki ci gaba da bokonki, babu mai yi miki birki a lamarinki. Kuma kin huta, babu mai miki kashi da tumbuɗi. Shi kuma ya zo zai da in samo mishi mai ƙaunar shi da gaskiya, ta haifa mishi yara sanyin idaniyata, sanyin idaniyan shi." Wannan kenan. Nan shi ne ƙarshen littafinmu na biyu, don haka zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na uku, wato littafin Amanata na uku, tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A huta lafiya. Mu haɗu a littafin Amanata na uku. Kada ku damu, tare suka fito.